Yawwa, yawwa, to yayi. In Allah ya. Wannan bai kunnu ba fa. Mic ɗin masallaci bai kunnu ba. Daga nan ne? A, ba laifin nan ba ne, ba laifin nan ba ne. Yawwa, to masha Allah. Masha Allah. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin iyawarsa da falalarsa da alheri irin nasa ya azurta mu da halartar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan ƙasa, a Malam Musa Yusuf Asadu Sunnati wal Islam wal Musulmi, wanda ya halarci wannan gari na Gombe a yau kusan tsawon kwana 2 zuwa 3. Muna addu'a Allah ya saka malam da alheri. Ga waɗanda suka yi ta bibiya tun kusan ranar Alhamis zuwa Juma'a, suka ga sanarwa cewa lalle malam zai ziyarci wannan gari, wanda wannan ziyara ta samo asali ne tun daga aure da ɗaya daga cikin malamanmu na wannan jiha kuma na wannan gari kuma limami a cikin wannan masallaci, shine Malam Muhammad Gidado. Allah ya azurta shi da shi, kuma ɗalibi ne ga shi malam, wanda yakan tafi tun daga nan Gombe har Kaduna domin zuwa ɗaukar ilimi a gurin malam. Da haka malam ya ga ya kamata ya masa kara na wannan karuwa ta aure da ya samu akan zai zo. To a wancan lokaci aka samu akasi, lokacin malam yana fama da marasa lafiya a gida, muna addu'a Allah ya kara musu lafiya. So bai samu halarta ba sai wannan karo. Muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan ziyara. A malam ya shigo har ya gabatar da lakcoci kusan guda uku. Wannan ita ce kusan lakca ta huɗu. Ya gabatar da lakcarsa ta farko a nan masallacinmu na Juma'a na Miyatti, a mai taken gudunmawar a malamai da masu da'awa a lokacin da ake zubar da jinin al'ummar musulmi, wanda yake buƙatar bayani ya nemi wannan lakca, lalle akwai karatu da malam ya zuba, Allah ya saka mishi. Sannan ya sake ba da lakca wa mata a nan masallacin Attibiyan ko makarantar Attibiyan da ke State Locus, mai taken wato fitinar mutuwa, wanda ita ma akwai bayanai sosai da ɗaukan nazari musamman ga 'ya'ya mata. Lalle a nemi wannan lakca, tana da matuƙar fa'ida. Sannan jiya a masallacin Ibadur Rahman na Dr. Muhammad Gana da ke can Federal Locus ko mu ce GRA, malam ya gabatar da lakca mai taken wato illolin wato tsawaita buri da kuma burace-burace wanda suke ba na alheri ba. To sannan yanzu kuma insha Allahu ta'ala malam zai gabatar da lakca mai taken illoli da kuma matsalolin tarbiyya a musulunci. A kamar yadda aka sani a wannan gari namu, muna gode wa Allah da zaman lafiya da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana, wanda ba dabaran mu bace, ba hikimar mu bace. To amma tare da haka ana samun matsaloli suna tasowa nan da can, musamman a wannan anguwa. Ana samun yara da suke yawace-yawace na sare-sare, fashe-fashen shaguna, ƙwace wayoyin mutane. A wani lokaci, kamar yadda labari ma ya zo mana, da ranar Allah za a tare ka a ƙwace maka wayarka, da ranar Allah za a shiga shagon wani a ɗebe masa abubuwa. To irin waɗannan abubuwa duka abin da ke jawo su shine matsaloli na tarbiyya da muke fama da su a wannan ƙasa da kuma wannan jiha tamu.
Tare da haka muna godewa Allah. Idan ka kwatanta da irin abubuwan da suke faruwa a wasu jihohi ko wasu yankuna na wannan ƙasar, mu sai mu ce gaskiya falillahi alhamdu wal minna, muna godewa Allah. To idan muka sake ɗan abin da muke da shi na zaman lafiya, don aka bari irin waɗannan abubuwa suka ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma, to ba mu san kuma abin da zai zo ya biyo baya na ƙara taɓarɓarewar tarbiyya da kuma lalacewar ɗan zaman lafiyan da Allah ya azurta mu da shi ba. Saboda haka malam zai gabatar da lacca insha Allahu ta'ala na awa 1 daidai. A sannan wala Allah akwai malamanmu da za su biyo baya da 'yan jawabai, kuma in an kammala akwai bakinmu da muke tare da su waɗanda suka halarci wannan guri mai albarka, a za mu gabatar da su insha Allahu ta'ala, domin waɗanda suka halarta, musamman wanda suke waje, su san da waɗannan irin kalan mutane muke tare da su a wannan majalisi mai albarka. Muna addu'a Allah ya bawa malam ikon gabatar da wannan lacca, ya kuma ba mu kunnuwan sauraro da basira da kuma ikon aiki da abubuwan da za mu ji. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya sa ya gama da duniya lafiya. Falyatafaddali Sheikh masruran mashkuran ma'ajuran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 17 ne ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan 8 shekara 2022, a wannan unguwa ta Malam Inna cikin wannan gari na Gombe. Mai sunan masallacin? Masjidu Taqwa. La masjidin ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. A tare da mu akwai shugabanni, kamar yadda aka ji Al'allamatul Albani ya faɗa cewa akwai shi ɗan uwa Malam Muhammad, muna tare da shi kusan tafiyar da mai muka je Kuwait muka zauna 2018, shekara 2018, muka kusan kwana 100 tare da shi muka yi su a Kuwait. To saboda haka tun daga lokacin ya zama ɗan uwa. Lallai wancan lokacin mun riga mun shirya cewa za mu shigo. To washe garin da za mu shigo ɗin sai zamanto kuma Allah bai kaddara za mu shigo ba. Akwai kuma ɗan uwa Alhafiz Malam Isa wanda suke tare da shi. A Allah ya ƙara rufa ɗan uwa Malam Muhammad asiri, yana da mata ɗaya, lillazina ahsanul husna. To da haka sai ya samu Malama Farida, sai ya yo gaba da ita. Da haka wannan aure nasu Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a ci gara da aka yi, Allah kuma ya ba su zuri'a tayyiba. Ragowar matasa da ba su samu sun yi ko ɗayan ba, muna roƙon Allah, Allah ya sassauta lamarin rayuwar, ya kawo yadda za a yi. Kuma muna ba matasa shawara yanzu, a ya kamata a canza yanzu. Da wanda zai aure, ba iyaye ba ne ya kamata su mai gado da tibin bango da kayan gara sai ka ce mai duk shi ya kamata yi. Kuma ran da aka bata ka sake ta, ta kwashe kayan te gaba da su. Kun san zan yi maganar a nan wajen yanzu. Da yawa suna rubuto mana cewa ya kamata mu dinga yin magana akan akwati, wai bida'a ne. Don wai zan ce ko kuwa dala idan mutum zai yi aure, in yi akwati, amfanin kanwa yake koma?
Kansa.
A'a, to kuma kai abu amfanin ya dawo kanka kuma sai ya zama bid'a.
Saboda kawai mutane ba sa jin tsoron Allah da kuma sanin menene dawabi na biɗa a addini. A daidai lokacin da shi yake cewa a sassauta fa, kuma shi idan za a kawo mai yarinyar daga gidansu, za a kawo mai gado. Amfanin da abin da iyaye suke idan za su aurar da yarsu, amfanin kan wa yake koma? Abin da za a yi amfanin ya dawo kanka, su ba su da kowane irin amfani. Su bai zama bida'a ba, sai abin da kai za ka yi amfanin ya dawo kanka kuma ya zama bida'a. Wannan tilka idan qismatun diza, wallahi rabo ne da ba adalci ba. Ga su shugaba nan, ku tambaya ku ji, a irin yanayin mu duk wanda zai aurar da ya mace ya fi shan wahala. To dan kana maganan sadaki ne yanzu, in 100,000 ka ɗauka ka ba 200,000 da an je ko gado bai isa siya ba, haka ba ne? To za a kawo maka gado da tibin bango da kujeri, da risiba da kayan kicin, hada da katifa, hadda buhun shinkafa da buhun da galan ɗan manja da galan ɗan man gyaɗa, sai ka ce mayi. Amma duk da haka wai kana ganin kai a naka janibin bida'a ne, amma su a nasu janibin ba bida'a ba ne. In za a rushe, a rushe duka, shikenan kawai. In 100,000 ka kawo ko 50,000 a matsayin sadaki, su karɓa, ka je kai kayan da kanka. Lokacin za ka gane ya za a yi waye ciko zai biyo kente. Saboda haka Allah ya sanya alkhairi. Abin da aka ce a yi magana a kan shi lokacin da nake da shi, kuma zan mutunta lokacin, lokacin yana cika daidai zan tsaya, ba zan wuce ba insha Allah. Maganar abin da ya shafi lalacewa na tarbiyya, tun daga abin da yake society da muke rayuwa da kuma abin da ya shafi makarantu a yanzu. Kusan idan ka bincika yanzu guraren da muke da suna abin da ya shafi maganar tarbiyya, to kusan guri guda biyu sun saki. Inda kawai ya rage kawai shine makarantun addini, inda yaro zai fita daga gidansu ya je ya koyo sana'a, sawa'un sana'ar ta zamani wacce take da alaƙa da hannu ko sana'ar ta ilimin boko a zamanance, to za ka ga wannan an samu matsala. Da inda zai je ya koyo sana'a a zamanance da society, mu'uzami za ka ga cewa tarbiyya an sake ta. Inda ya rage shine kawai makarantu na addini. Masu magana wai suna cewa mata ya bulugul bunyanu yawman tamamahu, yaushe ne gini zai kai ƙarshe? Idan kunta tabnihi wa ghayruka yahdumu. Kai kana gini, za ka yi tun daga safe sai bayan la'asar ka tashi da niyyar bari in dawo gobe in ƙarasa, sai ka dawo sai wani ka zo ya rusa. Yaushe za a gama ginin? Gamawa yana da wahala. Dukkan malaman da suke karantarwa a islamiyya da makarantu na addini sun gane abin da nake nufi da abin da nake faɗa. Mace ce za a kawo muku ita a matsayin za ku yi mata tarbiyya, sai ku koya mata sa hijabi a makaranta, amma kuma a gidansu ana warware hijabin. Domin wata in ka ganta a wata munasabar, sanda za ta zo muku makaranta, shigar da take zuwa makaranta a ba munasabar makaranta ba, ba haka take yawo ba. Wata in ka ganta a wani gurin aka ce wannan ɗalibar ka ce, in ba ka san ta sani na hakika ba, wallahi ba za ka gane ba. Kuma da sanin iyayenta, kuma da goyon bayan iyayen nasa. To farko abin da zan fara yanzu, jan hankali zan yi zuwa ga su matasa ɗin, sawa'un matashi namiji ko matashi na mace. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi maratibu, matakai na halitta ɗan adam. Marhala ta farko, kasancewar ɗan adam lam yakun shay'an madhkura, bai zama wani abu wanda za a ambace shi ba. Wannan duniyar ta Allah subhanahu wa ta'ala ya yi lokacin da ya tsayar da ita, ba ni da kai ba ko babana da babanka, har Annabi Adamu an yi lokacin da bai cikin wannan duniyar. Da haka Allah ta'ala ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shin labari bai zo wa ɗan adam ba an yi lokacin da bai zama wani abu wanda za a ambace shi ba? Wannan istifhami ne da ma'anan tabbas an yi haka. Ni da nake magana da masu saurare na, Kowa a nan wajen kafin a kaddara aure tsakanin mamarsa da babansa lam yakun shay'an mazkura. Daga baya Allah sai ya ce inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. To al-insanu na farko shine Annabi Adamu, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗi matakan halitta shi cewa daga turbaya. Lokacin da Annabi Zakariya aka ce masa zai haifi ɗa Annabi Yahaya, ai mamaki ya ce. Allah maɗaukakin sarki ya ce masa ƙala kadhalika ƙala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Ai ni na halice ka da kai ba kowa ba ne. Sannan Allah ya ce wa yaqulu lil insanu, dan adam yana cewa a idza ma mitu la sawfa ukhraju hayya, yanzu idan na mutu a ce za a fitar da ni ina dare. Allah ya ce a wala yadhkuru al insanu anna khalaqnahu, yanzu dan adam baya yin tunani cewa mu muka halicce shi, walam yaku shay'a, da shi ba kowa ba ne. To wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, halitta dan adam daga ƙasa. Allah ya ce mana idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Sannan wani wajen ya ce wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akfarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Sannan ya daidaita ka ainihin wato mutum. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani, wanda ya halicci dan adam daga ƙasa. Duk alfaharin nan da dan adam zaka ga yayi a doron ƙasa da tsiya ta kun da duk zai, to asalinsa ƙasa ne, kuma ya gama duk abin da zai yi na rayuwa dole ya koma zuwa ga asali. Sana abu na uku mataki shine halitta shi daga ɗigon mani. Inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Mun ka halicce shi daga ɗigon mani. Duk yadda zaka ga ɗan adam yana zara ido yana barazana yana cewa kamar su a garin nan, ya fa keto wata marhalar da bai wuce majinar da ake kakuwa ba a tofa a jikin bango shine mani. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce ai hasabul insanu an yi turaka suda, dan adam yana tsammanin mahalicce shi makawo shi duniya sannan ya rayu sagaga yadda ya ga dama, babu doka, ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi. Sai Allah ya ce alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Daga wannan matakin na mani ya koma jini, sannan ya koma mudga kwana 120. Daga nan ne ake samun mataki na huɗu shine janin, jinjiri. Da haka Allah ya ce mana allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Sai ya ce huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Ajinna, saboda lokacin dan adam yana ciki yana ɓoye, shi yasa ake ce masa ainihin wato ajinna. To daga wannan mataki na janin, jinjiri, sanda yake ciki ya ɓoyi, idan ɗan adam bai iya ganin shi, sai an yi amfani da wasu na'urori a zamanance kafin a iya gano wane yanayi yake ciki. Duka wannan. To daga nan zai zo duniya tiflan, yana yaro ƙarami a cikin zanin goyo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'asi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin, sannan thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tifla. Sannan mu fito da ku duniya kuna jarirai a tsimman zanin ainihin wato goyo. Ko akwai wanda ya zo duniya ba tifil ba? Wataƙila sai dai mutum biyu, daga Annabi Adamu sai Hawwa'u. Amma ko Annabi Isa an yi lokacin da ya zo tifil ɗin. Sannan mataki na biyar shine wannan. Mataki na shida sai kasancewarsa daga wannan tifil ya zo a tsamman zanen goyo, sai a fara yarinta, sabi. Menene dalilin da yasa Larabawa suke kiran yaro da sabi lokacin da ya taso? Saboda daga sabayis ne, karkacewa. Kamar yadda Alfazazi ke cewa sabauta ila duniya wa dhullub bila yasbu.
Ka karkata zuwa ga duniya, ma'abucin hankali bai karkata zuwa ga reta. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce: "Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani wa illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun", zan karkata zuwa gare su. So shi yasa 95% na yara za ka samu ɗabi'ar da Allah ya musu ba sa jin magana. Ka hana yaro wannan yanzu yanzu nan ya koma wani abu. Malaman psychology sun ce in kaga yaro ya taso tun yana ɗan ƙarami shiru-shiru, to ya fi hatsari. Wala nan zai zauna ya wata ɓannan ya dawo gefe, in an ce maka shi za ka ce wala ƙarya ne, ba shi ba. To ya fi hatsari. Ita ce ɗabi'a ta yaro. Duk in ka zo kai da sabon mashin ɗinka, ka an yi sabon siddi, kaga an zo an sa reza an maka kurosin, to wallahi yaro ne zai ma wannan. In kaga da motarka da sabon fenti an zo an samu kwankwalaci an rubuta mata sai Buhari a jikinta, to wallahi yaro ne zai ma wannan. Wani fa yana jikin motar tasa fa, da yaron ya faro kartan motar, shi bai lura ba suna fira da wani, da ya zo taɓa mutumin mayi ya tashi zai ƙarasa. Zai dire. Ya ɗauko aiki daga can, ya ba shi dama zai dire. To sabi kenan. To in ka bincika za ka ga malamai a makaranta za su faɗa maka wanda yake karantar da yara suna ƙanana ya fi kowa shan wahala a makaranta, saboda zai ɗauko abin da ba zai yi ba. In ka ce za ka yi ta dukan shi ka ɓaɓɓalla shi, ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa za ka ga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, mace da ya yi ta da wannan raunin, wannan raunin ne kuma yake sawa tana iya haƙuri da yaro duk irin rigimar da zai. Akwai wanda suka samu saɓani da matar ta tafi ta mai ƙananan yara guda biyu, a wuni ɗaya ya rasa yadda zai da su. In wannan ya yi kuka ya je lallasa bai gama ba, sai wannan ya ɗauka. Ya yi ya su yi shiru, sun ƙi shiru, kuma ya ce zai daki wani a cikinsu, kowanne ya ɓaɓɓalla shi. To yanzu ya za a yi? Sannan sai mataki na bakwai shine kasancewarsa kahalan wa shabban, shine mallahu min al'umr bayna al-thalathina wal arba'ina. Ta wannan shekarun na samartaka, babu lokacin da shekaru yake da hatsari a rayuwar ɗan adam irin waɗannan shekarun. So shi yasa a babin tarbiyya kuka ga malamai suka ce a icce tun yana ɗanye ake tankwara shi. In ya riga ya girma, in ka ce za ka tankwara shi, to karewa zai. Yaron da ya riga ya taso kafin ya kai matashi, baka riga ka ɗora shi a layin tarbiyya ba na abin da kake so ya zama, ya zama, sai lokacin da ya riga ya zama kuma matashin, lokacin kake so ka tankwara shi, ba zai taɓa yiwa ba, yana da wahala. Ku duba ku gani sallah wannan da muke, menene hikimar da yasa Annabi ya ce da yara sun kai shekara 7 a sa su su fara sallah? Ya ce kuma in sun kai shekara 10 ba sa yi, a bige su saboda ita. Mai dalili? Malaman musulunci sun yi bincike, sun gane cewa in ka ga musulmi fadawa gima-giman laifuffuka suna masa sauƙi a rayuwarsa, to ka bincika ka ga me alaƙarsa da sallah. Saboda haka in kana so ka tsare yaronka, Allah ya tsare shi daga fadawa manya-manyan laifuffuka, ko Allah ya jarrabe shi da su yana iya dawowa ya gyara, to kai ƙoƙari kai ta asisin sa akan sallah, ya saba da ita tun yana ɗan ƙarami. Wannan yana zaka samu wannan a Suratul Ankabuti. Allah ya ce: "Inna salata tanha anil fahsha'i", sallah tana hana alfasha da munkari. To shi yasa sai Annabi ya ce in sun kai shekara 10 ba sa yi, to a dake su saboda ita. Sannan cikin abin da za ka yi ko baka duniya, kana so duk abin da yaronka ya taso in ya tasa gaba ya nasara a kan shi, fara girka shi tukunna ƙoƙarin tsara haƙƙin Allah. Da yawa daga cikin iyaye Sukan koka da cewa 'ya'yansu na saba musu, kuma galibi sai iyayen sun fara saba ma 'ya'yan sannan 'ya'yan suke zuwa su saba musu. Na farko, tun daga sanda za ka yi aure, wace irin uwa ka ɗauko ma yara? Wace iri ce? Dama Bahaushe ya ce garin banza a faro-faron banza yake karewa. Ka je ka ɗauko matar da yake ta banza ce, dole ce ma ɗanka tarbiyya ta banza. Tunda yanzu babban masifanmu kyan fuskar matan da kuma kyan fatarsu, ba shi ba ne? Ba ma kallon aƙibar me zai biyo baya, shi ne abin da muke kallo yanzu. So wannan yana cikin hukuk da ke kan iyaye, wanda iyayen ba sa sauke ma 'ya'yansu tun kafin 'ya'yansu zo duniya. Sai ka saba ma ɗanka ta fuskar uwar da za ka zaɓa mai, shi ma in ya zo duniya ya taso sai ya saba maka wallahi. Wannan shine sunnar Allah a doron ƙasa. Sana abu na biyu, hukuk na Allah subhanahu wa ta'ala. In ɗanka ya taso, yi ƙoƙari ka sa shi ya san haƙƙin Allah. Kai kakka damu da naka haƙƙin Allah da ka yi wa shi, kuma Allah zai sa yaron ya san girmanka. Amma kai baka tsare haƙƙin Allah a kan shi ba, kuma kai kana so shi ya tsare haƙƙinka, kai waye? Da kai da Allah waye zai bi wani? Ka duba za ka ga a Ƙur'ani da ya ce wato wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini da ya ce la ta'buduna illa Allah, kar abauta ma kowa sai Allah, haƙƙi ne nawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce wa bil walidaini ihsana, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Me yasa ya sai ya fara kawo haƙƙin shi tukunna sannan sai ya kawo nasu? Dan ya nuna maka cewa duk yadda kaga haƙƙin iyaye yana da girma, to haƙƙin Allah ya fi nasu, domin su haihuwa suka shi kuma halitta yi. Kuma ya ce afa man ya khaluqu kamar la ya khaluqu. Yanzu wanda ke yin halitta dan Allah za su zama daidai da wanda bai yin halitta? Ba za su zama ɗaya ma. To sai kai abokin kai abin halitta, sai ka fara damuwa da naka haƙƙin, baka damu da haƙƙin alkhaliqu ba. To ta yaya za a yi a zo duniya ɗanka ba zai saba maka ba? Da haka akwai abin da ake ce masa aljaza'u, sakamako yana zuwa daga irin jinsin aikin da kai ma kai ne. In kai ƙoƙari gurin tsara haƙƙin Allah akan ɗanka, Allah sai ya sa shi kuma Allah ya sa shi ya tsare naka haƙƙin. Sana abu na biyu, na uku, ku duba ku gani Annabi Zakariya lokacin da ya rasa ɗa, shekaru sun ja, yana tun daga lokacin da yake addu'a cewa Allah ya bashi ɗa. Wani dalili ne yasa yake yin addu'a? Ya ce Allah ya risu ni wa ya risu min ali Yaqub waj'alhu rabbi mi. To kafin waj'alhu rabbi radiya, Allah ka sa shi yardaji cewa yi wa kanat mar'ati aqiran fahabli min ladunka waliya, Allah ka bani ɗa daga gurinka, ɗan da zaka bani ya risu ni wa ya risu min ali Yaqub waj'alhu rabbi. Me manufarsa ta neman ɗan? Manufarsa Allah ya bashi ɗan da zai taimaka masa gurin gudanar da harkar addini. To sai ka duba ka gani, kai mai manufarka na neman ɗan? Manufarka kawai shine ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama gwamna, ya zama minista, duk ba laifi ba ne, amma ya zamanto addinin Allah ita ce babbar ajandar. Wannan yasa Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu, mun maka bishara zaka haifi ɗa sunan sai halam na ja'allahu min qablu. Ba wani wanda a duniya ya taɓa haifar ɗa ya sa mai suna ya haya a yanka shi ne farko. Shi yasa yana tasowa Allah sai ya ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma, sai ya ce wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Yana da tausayi, ko mu'amala ake daga nesa kana gane wannan shi ya haifa, wannan shi aka haifa. Saboda me? Manufar da ta sa tun farko yake neman ɗan. Amma in mutum ya yi iya ƙoƙarin shi aka samu jarraba, to wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da Allah ke ɗaga darajar kada ita duniya da lahira. Yanzu Annabi Nuhu, ai mun san an samu matsala wajen ɗansa, sakaci ne. Bai taɓa yiwa ka tuhumci annabin Allah da sakaci wurin tarbiyya.
Inda za ka gane kangararre ne, jarrabawa aka samu. Sanda ruwan tufani ya taso, ce masa: "Ya bunayyarkab ma'ana wala takun ma, zo ka hau jirgin nan, kakka kasance daga cikin kafiran da za a hallaka." Cewa ya baba sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ina, ai ga wani dutse can ya isa zai tsare ni daga wannan ruwa, saboda kangararre ne. So ana iya samun wannan wanda bai wuce 10% ba ko 5%. Amma wallahi yanzu da yawa daga cikin lalacewar yara, mazansu da matansu, iyaye su ne farkon wanda suke lalata tarbiyyar 'ya'yansu da kankin kansu. Na farko, in mun duba, wannan ita ce marhala mafi kima. In mun duba za mu ga a wannan babin, duk wani yaro yanzu da ka gani a garin Gombe ko a Bauchi, tunda a nan area wanda suke zuwa su je su ɗauki makami su sari mutum su ƙwace maka, a Legas ba ana kiransu area boys ba? A Kaduna da Kano da ina ana ce musu 'yan daba. A nan me ake ce musu? 'Yan kalare. Dan Allah, duk yaron da ka gan shi zai iya ɗaukar makami ya je ya sari wani da makamin. Dan Allah, sanda zai baro cikin mamashi ya zo duniya, da makamin ya baro daga ciki ya zo duniya, ko daga baya ya ɗauki makamin ana? To yadda aka ya ɗauki makamin ana, wallahi shi Allah ba haka ya ɗauki ɗan ya baka ba.
Gaskiya ne.
Lafiya lau ya baka shi sanda zai baka, ba da makami ya zo daga cikin maman shi ba. To yadda aka yi ya ɗauki makamin, dole za ka tsaya gaban Allah sai ka mai bayani ya aka yi. Wallahi dole ka mai bayani ya aka yi, dan shi ba haka ya ɗauki ɗan ya baka ba. Shi yasa yana cikin abin da shedan ya faɗa tun a gaban Allah, ya ce: "La'ahtanikanna zurriyatahu illa qalila", sai na hallaka zuriya sai ‘yan kaɗan daga ciki. Sannan ya ce sai na wa sharikuhum fil amwali wal auladi wa iduhu, sai na musharaka da su cikin dukiyarsu da 'ya'yansu, sannan sai na ta sa masu guri. Shi yasa daga ran da aka baka ɗa ya zo duniya, don ka gane ba abu ba ne wanda yake da sauƙi, 95% na yara da suke zuwa duniya, ko abinci za su fara ci, da hagu suke farawa. To ko ka mai tarbiyya ka ɗauke shi daga na shaiɗan kamar yadda shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka bar shi shikenan shaiɗan ya ɗauka. Yanzu nawa ne muka samu a ƙasar nan manya, kaga babban mutum an yi rashin sa'ar tarbiyya, an zo cin abinci amma yana cin abinci da hannun hagu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Kaga mutum gashi mu keken mutum, amma wallahi yana cin abinci da me? Da hannun hagu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Da haka wannan tsakani da Allah ba ƙaramin matsala ba ne. Ji shekaran jiya na yi magana a masallacin ku me yake Allah, na ce yanzu da maganan Muslim Muslim ticket ta taso a Najeriya, a lokacin ne yanzu wasu kishin addininsu ya taso. Na ce a daidai lokacin da akwai faston da mun yi jayayya da shi, debate har sau uku muka yi, wanda suke bibiya sun sani. Kuma asalin debate ɗin da muka zo muna tattaunawa da shi, rigingimun da ke faruwa a Najeriya, musamman arewa, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, me source ɗin rigima, suwa suke da laifi. To wadan ya kawo dalilai in kawo dalilai, lokacin da na ritsa shi na ce mai, ya aka yi mutanen ku ke zuwa, don in tabbatar mai da cewa al'ummar musulmi ba ta da matsala gurin zaman lafiya da waɗanda suke abokan zamanta ne. Kuna zuwa cikinmu ku kafa makarantu, al'umman mu ta ɗauki 'ya'yansu ta kawo muku, su biya ku kuɗi ku karantar da su. Idan an yadda ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ya aka yi ba sa yadda al'umman mu ta je cikinsu ta kafa makaranta, su ma su kawo 'ya'yansu musulmi su karantar da su? Sai ya ce min abin da ya sa saboda su suna da zuciya ne. Da wanda ya bibi program ɗin ya sani.
Haka ne. Haka ne.
Which means kaga suwaye ba su da zuciya? Mu ne gaba ɗaya, mu ne banzaye, mu ne ba mu da zuciya. Shi yasa sai wanda ba musulmi ba sai zai kafa makaranta a cikinku, ku je ku ɗauki 'ya'yanku ku kai mai ya karantar da su tarbiyya irin tashi, ku ba shi kuɗi ya arziki, kuma ya zage ku, kuma ya zage addininku. Haka muke.
Sai ga an ɗauki yaro an kai shi makaranta, kawai abin da aka damu shine waye iya karatun me boko. Ya dawo maka gida zai ci abinci yana Allah da Allah uba Allah ruhi mai tsarki. Yana faruwa ko ya faruwa? Kuma galibin bokon da ake a Najeriya, in ban da sace kuɗin mutane, ba abin da yake koya mutane. Ka je kowane faculty ka gani wanda suka gama engineering a faculty da suka gama, da mutum nawa ne suka kere-kere, da me suka kera?
Ko allura.
Ɗazu-ɗazun nan muke kallo, dakta, muna tare da ku. Yanzu an ce kuɗin yan menene ma, masu insurance, wai gara ta cinye biliyan gara.
Biliyan 17.
Ba fa miliyan 17 fa na naira ba.
Biliyan.
Biliyan 17 fa ta cinye. Haka? Duk wannan turancin da ake a ƙasar nan fa, in banda ya koyawa mutane ya za a kwashe kuɗin jama'a, kaga mutum ya zo yana muku turanci sai ka ce yashi.
Wallahi tallahi.
Ba shi bane an taka shi yake cewa yes.
Yes.
To, wai gara wai ta cinye naira ɗaiɗai har biliyan 17. Wai yanzu jami'an tsaro sun zo, wai ba su san inda gara te ba. Na ce to dan Allah, me ya haɗa wai gara da jami'an tsaro kuma? A ƙasan nan ne fa aka ce maciji ya haɗe kuɗi.
Wallahi.
Macizai sun haɗe kuɗi a ƙasan nan fa. Eh, kuɗin JAMB ko shi ma ko miliyan nawa ne maciji ya haɗe, wallahu alam, a wancan lokacin. Amma kowa ya san rigimar da aka yi a nan ƙasar, wai maciji ya haɗe kuɗi, macizai. To yanzu gagara ta ci har biliyan 17. Falamma qadaina alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabatul ardi ta'kulu min sa'ata. To ita ma gara ta cinye biliyan 17. Abun fa da ake kenan fa. Saboda haka tsakani da Allah, su matasan ya kamata su yi kansu faɗa ta fuskar cewa, kamar yadda na faɗa, shekaru na samartaka yana da mugun tsadar da in ka bari ya wuce baka gina ma kanka abu mai kyau ba, in ya tafi ba a sake dawowa a gyara, ba a sake dawowa a gyara. A wannan yanayin ne Allah ke cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani, mun halicci dan adam cikin mafi kyawun sifa. Sannan a wannan lokacin ne Allah ke ta thumma litablugu ashuddakum, sannan ku kai matuƙar girman ku. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari Ashabul Kahfi da zai fara ba annabi kissan labarin cewa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, sai ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum. Wasu samari ne suka yi imani da Allah, muka ƙara masa shirya. Ba su ba, kare wanda ya mujawara makotaka da su, sai da Allah ya ambaci karen a Ƙur'ani saboda an samu wasu matasa sun yi amfani da shekarunsu na masarautaka a inda ya dace. Sanda al'umma ta lalace, bautar wani Allah iyawa, lokacin ne idqamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi laqad qulna idan shatata. To da haka Allah da ya tashi sai ya ce wa tahsabuhum ayqadamuhum ruqud wa nuqallibuhum zata al-yamin wa zata al-shimali wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasi. Allah ya ambaci karansu so da sun yi amfani da shekarunsu na samartaka. Da haka muna kira zuwa ga matasa, ga guguwar siyasa tana tasowa, kakku bari wani saboda buƙatarsa ta duniya ku ɓata buƙatar ku ta duniya da lahira. Domin ai dai kun ga halin da ƙasar nan take ciki yau. Ɗaliban jami'a yanzu an daka buhu 1.5 na yaji an tafi, har yanzu ba a shanye shi ba, ballantana a dawo. Kuma jami'o'in nan da aka tsayar, waye ya cutu a gurin karatu? Ku matasan da kuke karatu a jami'o'in ko su? Su ku kuka cutu, ba su ba. Ku kuka cutu, ba su ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa suna faruwa a ƙasar nan Sai kaga abin da ya kamata a zo ana tattaunawa ba shi ake tattaunawa ba, an ɗauko wani abu na daban, shi ya zamanto shi ne mahallin tattaunawa. Sai kaga an zo ana maganan bara. Kwaɗoki dole a hana bara, ta yadda akwai cin mutunci musamman ga al'umman mu ta musulunci. Amma kuma sai ka dawo yanzu wannan da aka ce gara ta cinye biliyan 17, ga wancan can ana rigima, wani shi ma ya ɗibi biliyan 200 shi kaɗai. Inda ma a ce wasu in sun ɗibi kuɗin suna zuwa su gina al'ummarsu da shi, wala da sauƙi. To sai mutum ya ɗibi abin da shi kansa bai iya da lokacin da zai kashe kuɗin, shi bai amfana ba, yawa mutane mugunta. Wani sai ya haura da kuɗin waje, ran da ya bar duniya an yi hasara, shi ma ya hasara. Ko akwai wanda ya taɓa fita da kuɗi waje aka dawo da kuɗin bayan ya mutu? Haka fa ake a ƙasar nan fa, haka ake. Makarantun gwamnati sun zama aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha. Haka ake. Saboda haka matasa ya kamata su yi makansu faɗa a irin wannan yanayin da ake ciki. Wanda duk zai zo ya tasa ka gaba irin wannan harkan ya ce ka zo ka yi, in ya yadda abin arziki ne, me yasa bai ɗauko ɗansa ba? Kai yanzu ka zama ɗan banga shi, haka yake so ka haifi ɗanka, ɗanka ya zama ɗan bangan ɗan shi kuma. Ba abin da ake yi ba kenan? Abin da ake yi kenan. Wannan yana ciki. Da haka Annabi Ibrahim za mu ga cewa na daga cikin dalilan da ya sa Allah Maɗaukakin sarki tun daga kansa ya sanya duk wani annabi da zai zo bayan ƙasa sai ta zuri'arsa, saboda shekaru da ya amfani da su na samartaka. An yi lokacin da Annabi Ibrahim a doron duniyan nan gabaki ɗaya kaf shi kaɗai ne musulmi. Da aka san da ya kakkarya gumakan nan, cewa suka yi sami ina fatan ya zukuruhum yuqalu lahu. A wannan lokacin nan ya buga da wa'annan, ya buga da wa'annan, ya buga da wa'annan. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi wa liyakuna min al-muqin. Falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaban qala hadha. Duk wannan bugawar da ya yi da wa'annan da wa'annan, lokacin yana matashi ne wa'annan abubuwan a wannan lokacin. To da haka muna kira zuwa ga matasa to su duba Allah, kas su bari, musamman a yanzu halin da yankinmu yake ciki yanzu, a yi amfani da su wajen jefa yankin cikin matsala. Kas su bari. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana daga wannan matakin sai kuma na ƙarshe, Allahu alladhi khalaqakum min da'afin. Allah shi ya halicce ku daga me? Rauni. Duk wannan matakan da muka faɗa a farko, da'af rauni ne. Daga raunin, thumma ja'ala min ba'd da'afin quwwa. Bayan raunin sannan sai Allah ya sa maka ƙarfi, shine lokacin da ka zama matashi. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan. To ka je ka bincika. Na rantse da Allah, duk sanda kaga tsoho ya wulaƙanta yana shan wahala a rayuwar shi, to wanda ya ƙi amfani da shekarunsa na yarinta ne a inda bai dace ba. Dama duk wanda ya yarintar banza, to dama Allah sai ya bashi sai ya yi tsufan mai. To duk wanda bai so ya tsufan banza, to kar ya bari ya yi yarintar banza. In Allah ya yarda, in dai baka yi yarintar banza ba, to Allah ba zai ƙyale ka kai tsufan banza ba. Amma wallahi in kai yarintar banza, to in ba sa'a ba, dama Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙyale ka, sai ka yi ainihin wato tsufan banza. Wannan shine. Akwai asbab da suke kawo tarbiyya tana lalacewa cikin al'umman mu da yawa. Lokaci ba zai isa ba, sai dai mu faɗa abin da kawai za mu iya faɗa. Wani abin yana da alaƙa da mu, sannan wani abin yana da alaƙa da society mu gaba ɗaya. Galibin kowane irin abu sai mu jira, sai mu ce wai dole muna jiran wani gwamna ko ɗan majalisa shi zai zo ya mataki akan abin. A sanda za ka je ka nemo aure, wacce za ka aura, ɗan majalisan da gwamnan ya san su, ina ruwansu da wanda ka je ka auro? Kai baka gane cewa tun daga sanda za ka yi auren ma amana ne akan ka, ka san ina za ka yi aure, wa za ka auro. Sannan abu na biyu, a wajen auren ai tun kafin ka yi, Allah cewa wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadli.
Waɗanda ba su samu dama ba su kame ka su yi aure har sai sun samu dama. To wani sai ka ga da rigima da karma-karma da hayaniya. Matar ta farko ma, don mu da muke muna kallon rigingimin da muke fuskanta kullum na mata, za ka ga son zuciya da rashin tsoron Allah. Akwai matar da ta zo mu, ta haifi 'ya'ya guda 12 da cikin na 13. To yana ganin a cikin 'ya'yan guda ɗaya ne kaɗai ya mutu ko biyu, duk ragowar suna da rai. To tun daga kan na biyar har zuwa ba wanda aka sake maragon suna. Inda suke zaune ba haya ake biya ba, ɓangarenta ne a matsayin gida inda mahaifinta ya mutu ya ban mata a matsayin gado. Sai a yi wata ɗaya bai iya ɗaukar ko sisi ya bata ba a matsayin kuɗin da za ta ci abinci ta rayu. Ita take bige-bige yadda za ta yi. Ana cikin wannan yanayin fa, suna da 'ya'ya biyar da shi, ya je ƙaro wani aure. Da ya je ƙaro wani auren, shikenan lokacin da ta zo min fa da cikin na 13, ta haifi 'ya'ya guda 12. Sai kawai wata rana ya bushi iska, sai ya ce yana so zai tattara ta, za su koma ƙauye da zama. Sai ta ce a ita dama a nan aka haife ta, a nan kuma ya zo ya same ta, kuma inda take zaune ba gidan shi ba ne, ba haya yake biya ba, nata ne. Allah ya kiyaye. Ce to ko dai su tafi ko kuma su ya sake ta. Kuma wallahi yana faɗa mata yanzu da ya koma can wani auren ma zai ƙara. Ta zo ta min bayani, na kira shi, ya ce eh, gaskiya duk abin da ta faɗa haka ne, ba ƙarya ba ne. So yana da kyau iyaye su gane cewa kai da ka je kai wa aure tun farko, ɗanka babu wanda Allah ya ɗora mai ɗaukan nauyin shi sai kai, kuma kai Allah zai tambaya a kan shi kafin su kuma shugabannin Allah ya tambaye su akan jama'a gaba ɗaya. Amma tun farko ba ka karanta hadisi ba, annabi ne ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata, sai in kana da ikon ba'a, ikon ɗaukar ɗawainiyar mace, ciyar da ita da shayar da ita da waye da waye da biya mata buƙata a matsayin ta na ya mace, sannan zaka je kai aure. To wannan haƙƙin iyaye ba sa kiyaye shi a babin tarbiyya. Sai ga mutum ya zo, wanda suka ga suna ta hayaniya cewa dole sai an ƙayyade iyali, irin wannan suke zuwa su irin wannan auren mara tsari mara kan gado a cikinmu, su suke buɗe ƙofar da in suka zo suka bayani dole kaga akwai shubaha.
Haka ne, haka ne.
Kaga cewa eh, to kuma fa gaskiya ya kamata ba. Kaga mutum yana da tarin tirin 'ya'ya, wani in garewa bai ma san ina yake kwana ba. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Duk kuma wannan abin sai mu ɗauki laifin gaba ɗaya sai mu jibga ma shugabanni, sai mu jira cewa ai wannan ɗin ma su Allah zai tambaya. Ba haka muke yi ba? Haka muke ɗauka kawai cewa wannan ɗin ma wai su Allah subhanahu wata'ala zai tambaya. Wannan yana daga cikin matsalar da ke faruwa a cikin wannan al'ummar. Akwai matar da kitsinta ya zo a ya aure ta, suna da 'ya'ya guda uku. Wala kawai tana zaune, ɗaki ne fa da falo da waye da waye, sai kuma ɗaki guda biyu ne sai falo. Suna zaune kawai sai ta ga an zo ana kawar da kujeri. Me ya faru? Wai ya ƙaro aure ne. Saboda haka yanzu ta koma ta yi amfani da ɗaya ɗakin, amaryan zai saka a ɗaya ɗakin, sai kuma falo sai a yi sharing da ita da amaryan. Wayannan rigingimin duk in kana shiga matsalolin mata za ka dinga cin karo da su. Saboda haka ƙara aure abu ne da yake da kyau a shari'a, amma ba haka kawai shari'ar musulunci ta bashi. Dole abu na farko, dama Allah ya ce mana masna wa sulata wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu, me adalci shine kuma dama abin da aka yi ma wannan. Wani abu da zan faɗa muku, in na faɗa muku zai ba ku mamaki. A kafin in baro Kaduna, musamman da la'asar, bayan la'asar da magariba zuwa isha'i, akwai jami'an tsaro na farin kaya, ba na DSS ba, na SSS. Duk su Malam Muhammad da suke zuwa labirari na sun san doguwar kujera. Wallahi kullun da yamma Sai sun kamo mata a hotel, irin hotel ɗin da ake ce musu short term ɗin nan, wanda za a je a biya a awa 2, wata awa 3, wata awa 4, a biya a amfani da ita. Da na bincika, ɗaya daga cikin dalilai guda huɗu ko biyar shine abin da yake jefa wasu matan wajen alaƙa da wasu mazajen. A yanzu wanda za ka samu cewa son zuciya ne, su ne ba su wuce 10% ba, amma 90% ɗin akwai ɗaya daga cikin dalili guda huɗu ko biyar. Dalili na farko, namiji ya aji ya auro mace, ya kasa ɗaukar responsibility ta. To tun da ya kasa ciyar da ita, dole yanzu za ta fita ta je ta nemo wa kanta abin da za ta rufa ma kanta asiri. To daga neman bari ta je ta kare mutuncinta, daga nan sai a rasa mutunci. Wallahi wannan yana faruwa. Akwai wacce in aka zo da ita, in suka ga mace da alamar kamala, sai ce, "To wannan malam ba mu taɓa kamo ta a can ba, mun kawo mota ne, kai mata nasiha ta ji tsoron Allah, kar ta saki, kar ta saki, gan mu ƙara ganin ta a gurin nan." Shi kuma namijin sai su kwantar da shi, su mamaka ma gora, su karɓa abin da za su karɓa a gurin shi, sai mai ya gaba. Haka suke. So wata in ta faɗi ga dalilan da ya saka ta cikin matsalar har ta shiga wannan yanayin, ba ma gasgata ta, sannan ba ma faɗar abin da ya faru. Sai kawai mu kira mijin, mu zaunar da shi, mu ce masa, "Da Allah, matarka ta zo da complain a matsayinka na mijinta, tana kokawa cewa gashi gashi abubuwa na rayuwa, ga abin da kake bata kullum." Sai mijin ya ce haka ne. Su wannan abin sai tabbata cewa abin da ta yi claiming cewa shine sababi, shine sababi. Wallahi watan aka kawo ta wajenmu, sai ka ga da aka ɗauke ta aka je aka amfani da ita aka gama, ₦2,000 aka bata, ₦2,000. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan abin da yake faruwa. Sannan abu na biyu, akwai waɗanda sukan auro mata, komai suna musu na rayuwa, suna ciyar da su, amma ba su da lokacin matan. Wannan yana faruwa. Saboda haka kar ka je ka auro 'yar mutane baka da lokacinta. Abin aure ba ana yin sa ba ne kaɗai saboda abinci. 95 da ana yin aure don abinci ne, ba za a aurar da su ba, dan ba an kasa ciyar da su ba ne ake ɗauka a bayar da su aure, sai dan suna da wata buƙata da Allah bai yadda a yi alaƙa da kowa a duniya ba sai mazajensu. Shi yasa aka barrabar da su daga gidan iyayensu aka kai su wani gida. To sai mutum ya zo ya ajiye 'yar mutane. Wannan yana akwai matar da ta zo, ina ganin lokacin da ta zo ta mun bayani, mijin suna da 'ya'ya wajen ko biyar ne, ita ta shida. Idan gari ya waye zai ɗauki ₦250 zai bata. A 250 ɗin da shi za a ci da safe, shi za a ci da rana da daddare, mutum biyar. Tana ne? To sai tana fita ta je ƙauye ta siyo kayan abinci ta zo ta siya. Rana ɗaya kawai ya bushi iska a matsayinsa na mai gida, ya ce ko zuwa kasuwa ko aurenta, ma'ana in ta tafi sai ya sake ta. Shine ta zo ta same ni, ya ce ta zaɓi ɗaya, ko auren ko fita kasuwa. Na ce ki ce mai duka zaki auren kuma zaki fita kasuwa. Aka ce kamanya. Na ce ai sharaɗin da ya sa za ta yi auren za ta yi kasuwa in bai sauke responsibility shi ba. Amma in ya sauke shi kenan, kasuwa kin gime kin fasa. So wannan matsalar muna fama da shi tsakani da Allah. Sannan yana taimaka ma al'ummar mu, society mu, wajen lalacewar tarbiyya. Sai ka ga mutum ya je ya auri mace, abin da kawai ya shine kwantawa da ita, ɗan kuma yana jiran wani ya ɗaukan masa nauyin ɗan. Ai tilka idan ismatun diza, rabo ne da baka yi adalci ba. Kai ka haifi ɗanka kuma kai Allah ya ɗorawa ka ɗauki nauyin shi. Wannan shine sana. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan, idan muka dawo yau, na daga cikin jarrabawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana, Mafi yawancinmu, ko in ce duka, sai dai wanda Allah ya wa rahama, wallahi mun fi sama 'ya'yanmu ƙaunar karatun boko sama da karatun addini. Ba haka ba ne? Na farko, tun daga tsarin biyan kuɗin makarantun. Yanzu ka je Abuja, za ka iya samu akwai makarantar da sai a ce maka a duk term ana biya ma yaro naira miliyan 1 ko su miliyan 1 da wani abu. Dala ne ko? Wallahi a makarantar in aka samu matsala tsakanin malami da ɗalibi, ko malamin ne yake da gaskiya, to sai dai malamin shi ya haƙura, saboda makaranta tana ganin ba za ta kori wannan yaron ba ta yi hasara. Na haka duk yadda ɗalibin ya taka malamin, to malamin ne bai da gaskiya, sai dai shi ya haƙura ya ɗauki ƙasƙanci. Duka wannan akwai. Saboda haka irin tarbiyyar da su mutane suke ma 'ya'yansu yanzu, wallahi da irin wannan tarbiyyar iyayenmu suka yi mana a baya, da ba wanda za a yi alfahari da shi ya zama mutumin kirki. Babu. Ku duba ku ga tsarin da muke da shi a da. A gidanku in akwai babba, ko babanku matansa guda huɗu ne, za ka ga duk raguwar 'yan gidan ba wanda ke iya kiran sunansa, kowa ya yake ce masa. Amma yanzu ba ira za su kira shi. Al'amura suna caccanzawa, kuma mu ne muke caccanza su. Shi yasa da na samu lokaci da na yi lecture akan inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru. Kawai kullum ƙoƙarin mu shine mu canza shugabanni, ba ma ƙoƙarin canja ɗabi'ar mu mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau. Sannan kuma a haka muna tunanin kuma samu shugabanni na kirki. Maganar da Ibn Qayyim ya faɗa a Miftahu Darus Sa'ada kenan, ya faɗa, ya ce mu lura da hikiman Allah wajen yadda yake ɗaukar shugabanni ya sa mana. Ya ce za ka ɗauka cewa shugabanninmu kaman aikinmu ne yake bayyana a surar shugabannin. Ya ce kai ka ce aikinmu ne. Shi yasa akwai wanda yana zuwa a matsayin shugaba zai wallahi ka san Allah ya turo shi ne don ya muku uba da shi kawai. Wallahi akwai wanda in ba laifi mutane suka yi ma Allah ba, ba yadda za Allah ya turo mutane ya ɗora mutane shi. Ba haka ba ne? Haka ne. Sai in laifi aka yi ma Allah. Ya ce ka lura da hikiman Allah wajen yadda yake sanya wa mutane shugabanni. Ya ce kai ka ce shugabannin ne aikin ke bayyana a sura shugabannin. Ya ce in al'umma ta tsayu akan tafarkin Allah, shugabannin sai su tsayu. Wa in adalu, in mutane suka karkace, su ma sai su karkace. In mutane suka zama azzalimai da makirci da yaudara da ha'inci ya bayyana a cikinmu, ya ce su ma shugabannin sai su zama haka. Idan wani yana sama da kai, kana mai gida, ku je ku binciki gidajen aure, cikin 100 da a faɗa maka cewa 80 ne, 20 ne suke iya samu suna zaune lafiya a yadda shari'a ta ce. 80 an sauka. Tun daga sakinmu na bincika a wani majalisi da na yi karatu lokacin da na koro wata ƙadiyya. Wannan fa ina faɗa maka har wanda duk wanda suke kiran kansu Ahlus sunna, ka tara su. Yanzu lokacin da aka saki mace, Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kakka fitar da ita daga gidan, wala yakhrujna, su ma kasu fita. Ku ɗauki wannan kaɗai ku ɗabbaka. In ka saki mace ka ce to yanzu ki zauna ki idda, saboda doka ce ta Allah, zan kuma ɗauki kowane irin nauyi naki, alaƙa ce ta saduwa kawai, babu tsakani nake. Sai kaga iyayen sai zo ce zauna nan shegiya, yana shegiya mara zuciya, yana son ki ba kowa bai lura da in kuma ita ce ta ce za ta zauna, shi kuma ya zo daga tari ya tsaya ya ce ko ta fita ko ya sare ta wallahi. Haka ne ko? Abu na biyu, kun ga wannan kaɗai yanzu ɗabbaƙa shi cikin al'umma, har mu da muke kiran kanmu ahli sunna, abin yana mana wahala. Saboda haka ba wai mujarradin ka kira kanka ahli sunna ba, in baka aiki da sunnar ba, ko musulmi ka kira kanka, ka ki aiki da musuluncin, mujarradin sunanka musulmi, wallahi sunan ba zai ma amfani a lahira ba.
Gaskiya ne.
Sannan mu dawo yanzu mutu'atut talaq. A majalisi ne magana Na yi karatu gurare da dama, na bujiro da matsalar, duk inda na tambaya za a ce wallahi malam ba a yi. Allah ya faɗa a Suratul Baqara, ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi, sai ya ce haqqan alal me mutu'atut talaq. Ka saki mace, ka zaunar da ita, ta gama idda, sanda za ta fita ba za ka iya ci gaba da zama da ita ba. Kana da hali ka ɗauko 500,000, miliyan 1, ka ce wance e gashi, Allah maɗaukakin sarki tun da ya ƙaddara cewa auren nan babu, ga wannan ki je ki sana'a da shi na lokaci ki riƙe kanki. Kuma Allah ya ce haqqan alal muttaqin. Da mutum nawa da mutum nawa ya saki mata shi mata wannan? Mutum nawa ne? To shine Ibn al-Qayyim ya ce idan mu muka zo waɗanda suke ƙasa da mu muka ɗora musu abin da ba za su iya ba, to sai Allah ya turo shugabanni mu ma sai su ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Duk lokacin da wani wanda ke ƙasa da kai ka ɗora mai abin da ba zai iya ba, sai Allah ya kawo wani na sama da kai, kai ma ya ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Sai ya ce to hikiman Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa ta ƙi a irin wannan zamanin mu samu shugaba irin Mu'awiya ko irin Umar ɗan Abdulaziz, ballantana irin Abubakar da Umar. Ya ce gwargwadon yadda na gabanmu suke, gwargwadon yadda Allah ya ba su shugabanni, gwargwadon yadda muke mu ma, gwargwadon yadda Allah zai ta ba mu shugabanni. Kuma kana so ka gane haka, shekarun da Annabi ya rayu a Madina sallallahu alaihi wasallama har ibar duniya, waye taɓa sanin wata kurkuku da Annabi ya gina a Madina? Saboda me? Ba mutanen da ya musu tarbiyya sun samu tsoron Allah da wani ko taɓargaza zai sai ya zo ya ce in zina zai ce ya Rasulullah kamar dama mana in je in zina. A ce kai subhanallahi, kai yanzu da kake so ka je kai kaza, kai kana so ce ha ba ya Rasulullahi. Saboda haka wani in yi laifi shi da kanshi zai zo ya tsaya gaban Annabi ya ce ka tsayar da haddi a kaina, na yi kaza. A je a bincika a ina wace kurkuku Annabi ya gina a Madina, kuma me sunanta, kuma wasu waye gandurobobin, su waye prison order din, su waye. To da sai Annabi ya bar duniya, lokacin da ya zamanto mafi alherin su na farko, sai Allah ya ɗauki mafi alherin su shine sana Abubakar, sai ya naɗa musu. Amma da nagartatta ya ƙasa, mutane kwalitin ya fara raguwa. Sai da na Umar da ya zo ya kai Abubakar. Da nagartar ta ƙara yin ƙasa, sai na Usman da ya zo ya kai Umar. Da nagartar ta ƙara yin ƙasa, sai da na Ali ya kai wa. Da nagartar ta ƙara ƙasa, wa ya zo? Sai da na Hassan. Sai da na Hassan bai kai sai da na Ali ba. Da nagartar ta ƙara ƙasa, sai da na Mu'awiya ya zo. Mu'awiya bai kai Hassan ba. Da nagartar ta ƙara yin ƙasa, sai Allah ya fara turo musu Yazid dan Mu'awiya dan yawa mutane uquba. To wannan yana daga ciki. To da aka magana akan abin da ya shafi babin tarbiyya, yan uwa, wannan yana da faɗin gasken gaske da hukuk abin da ya shafi wannan ne yana ɗora laifin akramakan lawo akan mu ɗalibai ne. Yanzu dole sai mun yi balance ne. Balance ɗin kuwa shine akwai abubuwa guda uku kullum da nake faɗa. Kaga in an yi mana maganan hukuk, kullum talakawa abin da suke ɗauka su suke da haƙƙi akan shugabanni, amma shugabanni ba su da haƙƙi a kansu. Kuma biyun ne, yadda muke da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙi a kanmu. To yanzu kai wani haƙƙi ne nasu a kanka, ka san shi, kana ƙoƙarin sauke shi? To kazalika haka nan 'ya'ya, yadda iyaye suke da haƙƙi a kan 'ya'yansu, to haka kuma 'ya'yan suna da haƙƙi a kan me? Balma bil aksi, da za a tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kowane uba kafin Allah ya tambayi ɗan akan haƙƙin wannan wato yaron, Allah ya tsayar da ɗan ya masa tambaya akan haƙƙin babansa, kai uban kai za a fara tambaya akan haƙƙin ɗan. Ya kamata iyaye su san da wannan akan wannan. A ƙarƙashin wannan la'akari da saura minti 2 kacal, mu gane cewa amfanin ɗan adam ɗa in ka haife shi a rayuwarka mafi muhimmanci guda uku ne. Kuma wallahi duk ba za ka iya samun su ba ga ɗa in ka haife shi, sai in Allah ya maka tawfiki ka masa tarbiyya ta kirki. Cin ribar ka duniya in ka haifi ɗa, Allah ya maka tawfiki kai masa tarbiyya su zama mutanen kirki. Na farko, Idan ɗan da ka haifa in na kirki ne, lokacin da ƙarfinka ya fara raguwa, shi nashi yana tasowa, to za ka ga zai fara tunanin ya zai taimake ka ne, don yana ganin bai kamata ka wahala da shi ba yana ƙarami, ya girma kuma ka ci gaba da wahala da shi. Amma yanzu 'ya'yan da ake haifa, abin da ake cewa ɗan kuka mai jama uwa ta jifa ko, to yanzu ba janyo jifa suke ba, billahi lazi su suke jefe iyayen da kansu. To wannan kaga ba za ka iya samun wannan ba. Abu na biyu shine ya zamanto da haka za ka ga duk wanda Allah ya mai taimako, ya sha wahala, ya haifi 'ya'ya, wajen yi musu tarbiyya su zama mutanen kirki suna yana wahala. Lokacin da girma ya fara zuwa mai, ƙarfinsu ya kawo, nashi yana raguwa, za ka ga a lokacin da izinin Allah zai samu sauƙin rayuwa. Sana abu na biyu, duk abin da za ka kafa mai kyau ka bari a duniya, idan 'ya'yanka na kirki ne, za su yi ƙoƙarin tsare maka abin ko baka duniya da kana da rai. So da haka sai ka ga sannan abu na uku, sai su yi maka addu'a da kuma gudanar da wani aiki na alheri bayan baka, cewa Allah ya dinga kai sakamakon zuwa gare ka. Saboda in kana uba ko uwa ce ki, ɗan da ka haifa, daga sanda ka bar duniya babu wani abu da zai iya maka na kana buƙatar buhun shinkafa ko kuɗin kashiya ko zai sa maka talabishin ɗin bango, baka buƙatar wannan. Yanzu me kake buƙata? Daga addu'a sai aiki mai kyau, cewa Allah ya kai sakamakon zuwa gare ka. To wayannan abun guda uku, da a taimake ka da abin da ka kafa mai kyau kana da rai ko baka da rai a tsare shi, da ai aiki mai kyau, wato da yin addu'a bayan ka bar duniya, wallahi duk ba za ka iya samun sa ba in ba na kirki ka bari ba. Saboda haka ƴan uwa, lokaci ya cika, awa ɗayan da aka bani yayi daidai, kuma zan tsaya a nan sai wani lokacin. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. To shikenan, haka ne, to masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna gode wa Allah da Allah ya kawo mu ƙarshen wannan lakca da malam ya gabatar a ta kusan tsawon awa ɗaya. Allah ya saka malam da alheri. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya soka da alheri, to sai ya haɗa ka da mutanen kirki waɗanda za su faɗa maka gaskiya kuma su nusar da kai akan abin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka. A cikin awa ɗaya malam ya tattaro abubuwa da yawa, kuma ya ambata gaɓoɓi muhimmai waɗanda ya kamata mutane su mai da hankali dangane da tarbiyya da kuma kula da waɗannan 'ya'ya nasu. Muna addu'a Allah ya ba mu ikon riƙe wannan abubuwa da kuma aiki da su. Kamar yadda malam ya faɗa, tarbiyya mataki-mataki ne. Tun daga yanzu kai wala Allah matashi ya kamata kai wa kanka wato tsari da ya kamata ka mai da hankali kar a samu wato tangarɗa cikin abin da za ka aura da kuma abin da za ka haifa. Domin shi aure shi ne tushen tarbiyyar al'umma gaba ɗaya, domin daga nan ne ake samun hayayyafa kuma ake samun 'ya'yan da suke ɓuɓɓugowa a ƙarƙashin wannan ibada ta aure. Wannan dalilin ya sa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu akan cewa mu tseratar da kanmu da kuma iyalanmu daga wuta. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara. Ku tseratar da kanku da kuma iyalanku. Inda a ce idan ka tsira, wato magana ta kare, da ba za a kawo iyalanka a ciki ba. Saboda haka duk yadda ka zama mutumin kirki, matuƙar ƴaƴanka suka zama na banza, wala babu tabbacin cewa idan ka je lahira za ka haye. Babu tabbas, saboda waɗanda Allah ya rataya maka a wuyanka ka bar su, tarbiyyarsu ta lalace, da haka kai ma akwai yiwuwar su ja ka zuwa cikin wuta. Yasa yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya kuma su imani, kada iyalanku Da dukiyoyinku su hana ku ambaton Allah, su hana ku biyayya ga Allah. Duk wanda ya sake ko dukiyarsa ko iyalansa suka sabbabar masa da kaucewa tafarkin Allah, wallahi wannan yayi asara, inji Allah subhanahu wata'ala. Da aka tushen farko mutum ya gina gidansa a bisa tsari na Allah da kuma tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta yadda zai zamanto duk abin da ka hayayyafa a cikin gidanka kana alfahari da su, kuma al'umma tana alfahari da su. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Ai ba yana nufin ƴaƴan da za su zo su dinga saran jama'a da kuma ɗebe musu dukiyoyi a cikin shaguna, su hana dattawan anguwa wato zaman lafiya a cikin anguwa ba. Ana nufin ƴaƴa da za su zamanto alfahari, abin alfahari ga al'ummarsu da addininsu da kuma anguwanninsu da rayuwarsu ga baki ɗaya. Shi yasa Abul Aswad Addu'ali, ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Ali ɗan Abi Talib, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, yana faɗa wa ‘'ya'yansa, yana cewa na kyautata muku, na kyautata muku kuna ƙanana, sa'annan na kyautata muku bayan kun girma. Ya ce kai wallahi kafin a haife ku ma na kyautata muku. ‘Ya'yan suka ce baba, mun ji ka kyautata mana muna ƙanana, kai ka haife mu, ka ɗauki ɗawainiyar mu har muka girma, kuma bayan mun girma ma ka kyautata mana, ka ɗora mu kan layi na ilimi da tarbiyya da sanin ya kamata. Amma abin tambaya shine, ya aka yi ka kyautata mana kafin ka haife mu? Sai ce na zaɓa muku uwar arziki wanda ba za a zage ku a kanta ba. To kaga abin yana farawa tun daga wannan lokaci. Amma in ka sake abin ya lalace a karan farko ko a mataki na farko, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai yadda Allah ya sauwaƙe. Ba ni ne mai ta'aliki ba. Akwai kafin mu ambaci wanda za su zo su ɗan yi jawabai, muna da baƙi da muke tare da su, ko mu ce 'yan uwa da suka halarci wannan zama domin yi mana kara da kuma a tarayya da mu a cikin wannan alheri. Za mu so mu ambace su saboda godiya gare su da kuma jinjina musu, saboda kullum irin waɗannan zama kaga wani naka ya zo gurin, to alama ce da take nuna yana ƙaunar abin da kake yi, kuma yana jin daɗi, kuma yana so a dinga tafiya da shi a cikin wannan. Da farko dai muna tare da shugabanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, shine Alhaji Salisu Muhammad, wanda shine shugaba na ƙungiya na ƙasa na jiha. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da Malam Ahmad Muhammad Gombe, wanda ɗaya ne daga cikin limamanmu kuma ɗaya ne daga cikin masu da'awa a wannan gari na Gombe. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da Malam Ibrahim H Musa, wanda aka fi sani da Albanin Kuri, duk da cewa shugaba abin da Malam Taliyawa ya ce ya gudo daga Kuri ya dawo Gombe, don haka sai a zaɓa wane ne na Gombe ɗin, Albanin waye na Kuri. Allah ya saka Malam Taliyawa da alheri. So kaga malam, ni dai na san ni ne na Gombe, to amma ban sani ba ko zan saukan barwa malam ne, ban san ya za a yi ba, ko kuma za mu sa masa kayansa a jaka ya koma Kuri, to ban san ya za a yi. To Allah ya sa mu dace. So muna tare da shi, shi ma ya halarci wannan zama, Allah ya biya shi da aljanna. Sannan muna da ainihin wato a Malam Abubakar Muhammad Bolari, ɗaya ne daga cikin limamai na ƙungiyar mu ta Izala. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya rako malam shugaba abin nan Muhammad Salis, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna da mai masaukin malam Dr. Ahmad Muhammad Gana, wanda kusan ya ɗauki cewa duk lokacin da malam zai shigo, to insha Allahu ta'ala shi dai shine mai masaukinsa in dai da rai da lafiya. To wannan ɗawainiya da ka ɗauka, Dokta, Allah ya saka ma da alheri, kuma Allah ya biya ka da aljanna. So sannan muna tare da babban hadimi daga cikin hadiman sanatan Gombe ta Tsakiya, Alhaji Muhammad Dan Zuma Goje, shine Alhaji Adamu Fi'e, wanda aka fi sani da Adamu Fi'e. Muna tare da shi, Allah ya saka masa da alheri. Asalin sunansa shine Adamu Muhammad Manga, amma an fi saninsa da Adamu Fi'e. Waɗannan zama guda kusan uku da muka yi gaba ɗaya muna tare da wannan bawan Allah. Ya je masallacin Miyatti, ya je masallacin Ibadur Rahman, sannan yanzu ga mu a nan masallacin Takawa a nan anguwar ainihin wato Malam Inna. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da ɗaya daga cikin ɗaliban malam wanda aka fi sani da Abu Ruqayya, amma asalin sunansa shine Harun ibn Musa, wanda Daga jihar Bauchi musamman ya biyo malam, kusan kwana uku nan duka muna tare da shi, kuma ɗalibi ne daga cikin ɗaliban malam wanda malam yana ji da su ƙwarai da gaske a gidan karatu, yana da nauyi ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da ilimi mai albarka. Sannan muna tare da ainihin wato Malam Muhammad Gidado, wanda shine dalilinsa muka zo wannan masallaci, limamin wannan masallaci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da kani gashi Sanata Muhammad Danjuma Goje, Alhaji Abubakar Habu Goje, wanda aka fi sani da Habu Goje. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan ziyara. Shi ma kusan zama guda uku nan duka muna tare da shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da kwamanda na Hizba. Kwamanda na Hizba shine Alhaji Rabi'u Haruna, wanda shine kwamanda na Hizba na wannan ainihin wato jiha gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. To sannan a nan anguwa da kuma wannan masallaci akwai shugabannin wannan masallaci da muke tare da su. Na farko akwai Alhaji Adamu Mamman, wanda shine shugaba na ƙungiyar Izala na wannan anguwa ta Malam Inna. Ya zo domin ya taya mu wannan zama, muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da Alhaji Abubakar Mai Kwalta, wanda shine ma'aji na ainihin wato wannan ƙungiya na wannan guri, muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da Malam Idris Sintali, wanda shine sakataren ilimi na wannan ƙungiya ta mai albarka, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da ainihin wato Alhaji Baba Mai Yadi, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda suke taimakawa a wannan guri. Sannan muna tare da Dr. Usman Isa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da Alhaji Sa'idu Idaya, ko Idaya ne ko Idris ne? Idaya. To shi ma muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa, al'umma da take wannan guri, bakin mu manya manya, ba zai yiwu sai mun karanto kowa da kowa ba, amma dai gaskiya sosai yawa, so ba zai yiwu sai mun karanto kowa da kowa ba, amma muna godiya ga duk wanda ya halarci wannan guri domin ya mana kara kuma ya taya mu wannan zama. Allah ya biya mu da aljanna baki ɗaya. A cikin masu ta'aliki da akwai Malam Ahmad Muhammad Gombe, to amma gaskiya mun dan dakatar da ta'alikinsa, sai dai za mu buƙaci shugaba da shi mai masaukin baki a wannan masallaci, wato Malam Muhammad Gidado, za su yi magana. Don haka tunda shugaba shine shugaba, Malam Muhammad Gidado zai zo ya ɗan yi jawabi ko da na minti 5, sannan sai shugabanmu ya rufe mana, sannan sai mu yi addu'a da fatan Allah ya datar da mu kuma Allah ya sa albarka cikin wannan tattaunawa. Malam Muhammad Gidado, bismillah. Insha Allah. Insha Allah. Bismillah. Okay, to. Ta. Insha Allah, bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, bayan sallama ta addinin Musulunci, bayanai kawai zan gabatar a taƙaice game da godiya game da wannan malami namu wanda ya karamta mu, ko ya karamta ni, ni zan ce a karan kaina, zuwa wannan anguwa mai albarka, tare da cewa ga yadda take, ga yanayin yadda yake, lungu ne sosai, amma malam ya yi takanas ta Kaduna saboda zuwa wannan waje. Malam, muna godiya sosai. Gaskiyar magana, ina faɗi a cikin raina kuma ina gaya wasu shaida ne, akwai mutum uku wanda in baicin iyayena ba zan iya mantawa da tarihinsu ba. Daga ciki akwai malam, daga ciki akwai shugaba na Izala na jihar Gombe, Alhaji Salisu Muhammad Gombe, wanda ta dalilinsa ne na san shi malam. A lokacin da za mu tafi Kuwait, ina ji malam ba mu taɓa haɗuwa da shi ido da ido ba, sai dai kawai mu ga juna haka, ni in gan shi, bai ma san da ni ba. Shugaba kuma lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara, na san ba za su so waɗannan bayanan ba, amma gaskiyar magana zan faɗa saboda ɗalibai, wallahi mu ɗauki wasu darussa. Shugaba a lokacin da ya kira ni, ni ina ji wallahi numban wayansa ma bani da shi.
Allahu akbar.
Amma wallahi ya kira ni ya ce ka same ni a ofis. Na zo ni, ya ce min sunan da nake aiki da shi kenan? Eh. Numban wayanka kenan? Eh. Ya ce to akwai wani interview da za a kira ka daga ƙasar Kuwait saboda akwai wani karatu da ake so a can.
Allahu akbar.
Wallahi har yau idan na tuno wannan alfarma, saboda shugaba yana da 'ya'yan da in ya ga dama su zai saka.
Allahu akbar.
Akwai waɗanda in malanta ne mu ba a ma maganan mu. To amma shugaba min wannan alfarma, ina godiya sosai gaskiya, wanda wani abu ne wanda ba zan taɓa mantuwa da shi ba.
Gaskiya ne.
Shi malam muka je muka haɗu a airport, muka je muka sauka a Kuwait.
Bayan mun soma zuwa makaranta, abin da malam ya soma cewa, ya ce, "Kai, annan karatu sai ka ce na tabi'ai." Wato karatu ne idan aka soma shi daga ƙarfe 7 ɗin safe, ba za a tashi ba sai ƙarfe 7 ɗin yamma. Su kuma ƙarfe 7 ɗin yamma a Kuwait an riga da an yi sallan isha'i har da awa 1, kamar ƙarfe 9 mu ne na nan, saboda su ƙarfe 5 saura minti 5 an yi magariba, 6 saura minti 10 an yi sallan isha'i. To bayan an yi isha'i ma sai mun ƙara darasi guda ɗaya kafin mu koma gida. To amma abin da zan faɗa wato shine ɗalibai, abin da nake so a koya game da haɗuwarmu da malam a wannan lokacin da muka dawo, su akwai abin da suka yi mana. Ɗakunan da muke zama ba a kai intanet ɗakunan ba, sai aka yi wani ƙaton falo aka haɗa mu a wajen, wanda don mu dinga haɗuwa da 'yan ƙasashe, watakila mu saba da juna tsakakkaninmu. Wannan ya sa malam lokacin sai dinga gaya mana, ni da Malam Hussein Abubakar Giro, ce wannan abin da za mu je bayan mun taso daga makaranta a zo a zauna, ina ma da karatu za a yi don a amfana, ina ma da karatu za a yi don a amfana. Ce wannan abin ba abin da zai kare mu illa walakanta lokacinmu. Sai nake cewa malam, wallahi yau nan wani malami daga ciki malamai yake gaya mana, yake cewa abin da yasa Larabawa suka zamanto masu basira a baya, ya ce saboda da zaran mutum ya fita daga cikin ɗakinsa, ko bishiya ba zai hango ba, rairayi ne kawai yake hangowa. Ya ce abin da ya sa ka ga yanzu babu basira a duniya saboda kalle-kalle ya yi yawa. Gurgude da kake kallon abu, gurgude da basiranka take tafiya. Wallahi malam a haka yake zuwa ya ta samu a gaba. Muka sauke littattafai da yawa, daga ciki akwai su Tazyinul Waraqat na Abdullahi Gwandu, akwai su Kitabu Zuhud, akwai mutun ƙanana wanda su sai da muka kammala su, akwai nahau wanda muka ci gaba da yi. Wallahi haka za mu yi ci gaba da karatun nan, mun dawo ƙarfe 7 mun ci abinci, ya ci gaba da bamu karatu, wani lokacin sai mun kusan ƙarfe 1. Gaya mini yaushe aka yi bacci? To haka za mu koma mu ɗan risina, amma wallahi ina gaya maka ƙarfe 2 na yi, wataƙila baccin da yi bai shige minti 40 ba, wallahi za ka ji bawan Allah nan ya tashi. Ya tashi sai ya koma hawa na biyu, muna hawa na uku ne, sai ya koma hawa na biyu, a nan ya kama wani ɗaki ya zauna, a nan zai yi karatunsa. A nan kuma sai dai ku haɗu a masallacin asubahi, eh karatu a wajen ya na filfilinsa, daga bisani mu haɗu a asubahi. Da asubahi in mun taso za mu dawo gida don mu rintsa, wallahi ba zai dawo ɗakin kwana ba, a nan zai ya da zango sai rana ta fito yana karatunsa. Wannan na ɗauki darussa da yawa gaskiyar magana. Bayan wancan karatu da ake magana irin na tabi'ai, ashe
Ga kuma wani daban.
Wallahi kuwa.
Shi kuma na tabi'u tabi'ina ne.
To Malam yana daga cikin abin da mu'amala da na koya, akwai ɗansu abubuwa da yake faɗi. Yace kaga Malam Muhammad, kar ka damu da wani a duniya, kana kallon ko zai tare ka ko zai hana ka ko zai kaskantar da duk, kar ka damu da wannan. Yace Annabi Musa alaihi salam, inda tarewa ne da an tare Annabi Musa bai kai labari ba, amma Annabi Musa tarewan Fir'auna bai sa ya kai, bai hana shi ya kai labari ba. Daga ciki yana daga cikin abin da malam ko aboci ya maimaita shi shine karamci. Da yawan mu bamu da karamci. Wato wannan abin da malam ya mini, wallahi yana daga cikin abubuwan da ya shiga kundin tarihi a rayuwata wanda ba zan manta da shi ba. Daga cikin mutane akwai wanda malam yake faɗi, yake cewa karnuka ma sun fi su karamci. Wallahi malam muna koyar, ana ɗan bamu kuɗaɗe, ana ɗan bamu kuɗaɗe mu ci namu ko mu ɗan turo gida. Wallahi nasa muke komawa kansa mu ci. Duk lokacin da zai sa kati haka zai saka mana kati, sai in mun ce namu bai kare ba. Ina ji ran da za mu dawo, yan canjin da suka rage yan daloli ne da ba su shige 80 ba, su ma faɗuwa suka yi, bai dawo da su Najeriya ba. Muna sayan tsaraba, ya ce ba zai sayi komai ba, saboda abin da ya zo nema karatu, kuma shi an same shi, alhamdulillah. To haka da muka dawo nan gida, malam yana da majalisi a Kaduna, ya kirkire shi na ɗaliban Najeriya ne baki ɗaya. Daga ciki akwai Malam Musa, daga Lagos yake tahowa. Daga ciki akwai mutanen Neja, akwai Malam Abdulatif, ɗazun nan ma ina ji mun yi waya da shi daga Katsina, wani Bayarbe ne shi ma yana zaune a Katsina. Mutane ne daga sassan Najeriya sukan je su halarci wannan majalisin. Amma kafin a kafa wannan majalisi, wallahi ilimi ne ake bayarwa malam tsogoronsa. Shi ma idan muka zo muka zauna tun taran safe Ba za mu tashi ba sai taran dare. Abubakar Isa shaida ne. Kafin mu je wannan majalisin, abin da aka gaya mana shine kowa ya tanadi inda zai zauna da abin da zai ci. Malam zai ba mu karatu. Haka kuma muka ɗauka. Amma wallahi tun da muke zuwa Kaduna zuwa yau, babu wanda ya taɓa sayan abinci a gidan da kuɗinsa. Za a ciyar da mu da safe, a ciyar da mu da rana, a ciyar da mu da dare, kuma a ba mu wajen kwana mu kwana. Akwai wata alfarma, ina ji ko kwanan da na dawo Kaduna, na daga ce nake tunawa shine malam in zan tafi wani waje a cikin Kaduna, haka yake sa motar sa ɗauka a dinga yawo da ni a ciki. Ya ki ajiye ni a inda yake, daga bisani ya je kama min hotel a gefe. Wallahi kowane kwana ₦8,000 har na je na dawo. Malam, wannan karamci ne wanda nake roƙon wasu ɗalibai daga cikinmu su yi koyi da irin wannan ɗabi'a na wannan mutumin. Kuma wallahi za ka ɗauka ɗan siyasa ne. Akwai maganar da ya faɗa, ya ce wallahi mu yi aikin mu, mu yi aikin wasu 'yan siyasa.
Gaskiya ne.
Wato shine yadda idan ka je ka zauna a falon labirinsa, wallahi in ka ga yadda mutane, mata, iyaye marayu suke kawo complain, kuma wallahi babu mutum da zai zo ya tafi ba tare da an yi masa ko da ɗan wani abu ɗan kankani ba, in ma babu. Balle kuma mu ɗalibai, wani lokacin in za mu tafi daga nan babu kuɗin mota, wallahi sai dai kar mu gaya wa malam. Tun da aka soma majalisin nan, sau biyu ne ban je ba. Sau biyun nan na ki faɗin uzurin, na faɗi wani abu, saboda duk lokacin da in dai ka ce wa malam ba za ka samu damun zuwa, me ya faru? A kuɗin mota ne. Allah zai ce kar ka damu. To saboda haka ɗalibai, yana daga cikin abin da nake so mu fahimta shine wannan karatu dole a tsaya a yi shi. Irin waɗannan mutane idan suka fita suka bar cikinmu, wallahi za mu yi da na sani. Da wuya ne ka ga mutumin da ya haɗa ilimi da kuma ɗabbaƙa abubuwa a aikace. Gaskiyar magana, gwargwadon abin da na yi mu'amala da shi irinsa, wallahi kuwa yana da gaskiya abin da zan shirye shi shine shi baya damuwa da irin mutane su faɗi wani abu a kansa, bai dame shi ba. In ya hakikance wannan abin gaskiya ne, wallahi babu abin da ya dame shi, zai faɗa. Wannan za ga cewa akwai wanda ya magana a kan shi a lokacin da ya wata magana, ina ji a Jos ne ko a Katsina, akan siyasa, bai mayar da martani ba, wanda ya kamata a ce an mayar da martani, amma bai mayar ba. Abin da dai ya hakikance a kansa gaskiya ne, to wallahi za ka samu zai faɗa. Shi yasa koran da aka yi muhadarar Metti, wasu suna zaune a gefe, abin da suke faɗi, to wannan kuma anya kuwa ba maganan siyasa ake yi ba. To malabin da yake cewa kullum mu lura da yankinmu da al'ummarmu, kullum mu lura da yankinmu da al'ummarmu. Saboda haka ƴan uwa ɗalibai, mu koyi wasu darussa daga rayuwar waɗannan bayin Allah. A ranar da duk suka zamanto babu su, wallahi za mu yi da na sani. Yana daga cikin abin da muke kokawa tun duk lokacin da malam ya zo, farkon zuwansa Gombe, akwai wanda ba su san ma ina da alaka da shi ba. Wallahi da aka ja a kawo mota za a ɗauki malam, zai zo ya shiga, sai riƙe hannuna. In je in shiga wata mota, ya ce a wallahi ba zai yiwu ba. Yanzu duk yawon da aka yi tun da aka zo, za ka samu gani ga malam a cikin mota. Malam Albani, Allah ya saka muku da alkhairi. Yana daga cikin abin da muka tattauna a yawace yawace da muka yi shine matsalolin ɗalibai. Gaskiyar magana, ba mu da ladabi, ba mu kimanta ilimi, sa'annan muna manta alkhairi da aka yi mana. Malam yanzu zai taso, wallahi tun da ya zo ɗin nan yanzu yau tun da safe da ƙyar da ƙyar malam ya samu bacci minti 40. Wannan ya zo da kaza, wannan ya zo da kaza, wannan ya zo da kaza. Wasu masu malam Dr. Ahmad Gombe ne suka kore su, saboda sun taho da wata tawaga, dole sai sun gan shi. A yanzu haka za ka samu in an tashi daga nan wajen, akwai wanda za su bi shi har masauki, wallahi su hana shi bacci, wataƙila sai an je ƙarfe 1, saboda yana da sauƙin mu'amala. To ɗalibai, mu canja wannan ɗabi'ar, mu canja wannan ɗabi'ar. Ko ɗazu ɗaya daga cikin wanda suke kula da abubuwan malam yake cewa in ba ka lallaba ka samar da yadda malam zai je yi bacci ba, wallahi za a samu damuwa. Zai zo yana zaune, don mun je gaban Sheikh Taliyawa ana magana, malam ya so gingedi. To Malam Aliyu, Malam Usman shine sakataren Ashabatul Kiram, wanda wannan shine makarantar malam wacce yake karantarwa, mu'assasa wacce take kula da abubuwa waɗanda suke masu yawa sosai. Saboda haka dan Allah ɗalibai, abinda nake kira gare mu baki ɗaya, kowaye ya san level ɗinsa, kowaye ya san matsayinsa.
Wani abin shi yasa irin malamai na da, wallahi baka isa malami yana cin abinci kana kallonsa ba, sai kana gani kamar Allah zai tsine maka albarka. Amma wani in ba yi sa'a ba, a yanzu abincin malam din ma wallahi zai iya ɗauka. Sa'an nan a yanzu haka yana daga cikin abin da yake faruwa, mun zo fita, wani yana gaya wa malam a rage mini hanya, yana gaya wa malam Albani a rage masa hanya, ɗalibinsa ne fa, a rage masa hanya. Wannan wace irin rayuwa ce? To haka matsalan abincin lokacin an kawo shi zaka samu cewa kowa yana su baki dan su aka yi, amma zaka samu saboda tarbiyya da bamu da shi sai ka samu kowa yana haba-haba da wannan abincin. Ya kamata waɗannan abubuwan ɗalibai duk inda aka sauke kowane malami, ba wannan malamin ba, dan Allah ina roƙon mu san kiman waɗannan mutane. Wallahi dama ce kawai Allah ya bamu na mu yi mu'amala da su, amma kafaɗan mu da nasu ba ɗaya bane. Alfarma ne kuma suka yi mana muke samun dama mu tattauna da su. Saboda haka malam, muna yi maka addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarka albarka. Daga ƙarshe shine dukkan mu mu yi ƙoƙari mu iya mu'amala irin ta malam ɗin. Abinda zan faɗa daga ƙarshe, ran da zan baro Kaduna da asubahi, na san idan ya shiga bayan jiya fa an tashi muhadara, an san lokacin da aka tashi muhadarar nan 9 da wani abu ina gani, kafin mu isa masauki ƙarfe 10 da wani abu. Dan abinci aka samu lokacin ƙarfe 11, a lokacin kuma yana da darasi amma a shafin Sarki Zaki kusan na awa 2, kuma yadda aka zauna aka yi wannan karatu. To lokacin zan baro Kaduna, na san zai shiga darasi, sai na kira shi na ce, to malam, da asubahi zan tashi zan koma Gombe. Sai ya ce a ka bari zan zo in kai ka tasha. Na ce wallahi wane ni, ban isa ba wallahi, ba yadda malam ba abin nan ba. Na ce wallahi ko ka zo ma ba za ka same ni ba, saboda rashin kunyan kuma ta je ƙarshe ai. A ce a lokacin da ya zamanto da to haka waɗannan abubuwa dukkanmu ya kamata a ce mun koye su, mu koye su, mu zamanto masu kaskantar da kai da kuma amfanar da al'umma a kowane lokaci. Muna addu'a malam, yadda ka zo Gombe lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya mayar da kai lafiya. Malam ya taso tun daga Katsina, yana tasowa daga Katsina bai tsaya a Kaduna ba, ya yi Jos, daga Jos ya gangaro Bauchi, daga Bauchi ya gangaro nan Gombe, daga nan Gombe kuma wani waje za a shige, ba za su koma Kaduna nan ba watakila nan gaba sai sati 2, kuma aikin kenan. Muna yin addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwanka albarka, Allah maɗaukakin sarki ya shiryar maka zuriyarka, Allah maɗaukakin sarki ya ji kan iyayenka. Muna addu'a kuma Allah ya azurta mu da ire-ire waɗannan malaman wanda babu ruwansu da zargin mai zargi, in suka tashi kawai inda suka tinkara nan za su tinkara, inda sun tabbatar da gaskiya ne. Malam Albani, ina godiya da wannan dama da aka bani. Allah maɗaukakin sarki ya saka ma yan uwa da alkhairi baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Malam Muhammad Gidado kenan, a ɗaya daga cikin ɗaliban malam kamar yadda na faɗa, kuma wanda suka yi rayuwa da malam keke da keke, sun zauna guri ɗaya na tsawon watanni, sannan kuma ɗalibinsa da yake zuwa har Kaduna gurinsa domin yin karatu. Dama ita rayuwa Bahaushe ce halinka sabulun wankanka, kuma wai sanin halinka ya fi tashi in ganka. Idan aka mu'amalance ka dole za a gane kai waye ne, kuma ko da rai ko ba rai wannan abin da aka fahimta wallahi sai al'umma ta sani kuma sai ta fahimce shi. To muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka malam da alheri. Wato malam yana da wasu abubuwan da wallahi in ba shi ba mu dai ba mu san wani wanda Allah ya azurta shi da irin wannan abun ba. Da farko dai ba karatu baya ba malam tsoro, kuma karatun nan hatta sahad da a yanzu du'ad da yawa ba sa iya kutsa mata. Kusa yanzu malam ni dai a iya sani na a Najeriyance, ban ce a duka sauran ƙasashe ko na Afirka ba, ban ga malamin da yake shiga rugun tsumin da shi malam yake shiga ba. Wallahi malam idan ya shiga rugun tsumi wallahi kai ba kai kake abin ba, amma gaban ka faɗuwa yake wallahi. Kana cewa to malam Allah ya sa a gama lafiya. Ina fata amara fahimtar magana. Wallahi kai ba kai kake karatun ba, amma wallahi kana masa addu'a gaban ka na faɗuwa. Saboda duk wani dan bid'a yanzu a Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya tsone masa ido cikin malamai irin malam. Duk wasu yan aqaid almunharifa Asnaful abin nan mubtadi'a, ba wanda abin yake damun su ko yake damun su a ƙasar nan yanzu irin malam. Ya hana su sakat, ya take totur, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya kuma yake ya daga. Kuma shi idan kamar raddin awa 1, to ka jira na awa 15, billahi allazi. Ya sa wani ɗan shi'a ya ɗan taɓa shi kaɗan, sai ya masa karatun awa 1 da minti 15 ne ko nawa ne, da malam ya tashi sanda ya masa raddin awa 11 da wani abu. Da ya dawo sai ya zo yana cewa shi gaskiya bai da lokaci, ya fahimci malam zai bata masa lokaci ne, saboda ba zai iya raddin wannan awannin ba. Yanzu jiya muna tare da Malam Ahmad Gombe, mun bar malam kusan ƙarfe 1:30 yana kan shafin Sarki Zaki yana ragargazar waɗannan tsinannun 'yan shi'a, ya dira a kansu wallahi tallahi. Kuma halka ce kusan jiya ta 13 ko ta 12 ne ake yi, sunan halkar 'Yan Shi'a ku shirya akan aƙidar ku ta zagin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. So haka za yana nan da halƙoƙi, karatuttuka, kuma wannan bai hana. Shi yasa mu da muka zo ya ce me ya topic, nace a ai ma kai malam mu mun daina baka topic. Ga duk waɗannan topic ɗin da malam ya gabatar ba wanda muka bashi, muka ce kawai ya zaɓi abin da yake ganin ya dace da al'umma kawai, dan saha ce wanda ya shiga inda kai ko leƙa gurin baka taɓa yi ba. Saboda haka ka bar shi, shi ya san me zai faɗa kuma shi ya san me zai karanta mana. Saboda haka gaskiyar magana, a da'awa ce ake yi tsakani da Allah, kuma babu wani abu a cikinta sai san gaskiyar da kuma tabbatar da gaskiyar. Kuma wallahi malam ba za ka san malam duniya ba ta dame shi ba sai ka ga yadda yake tafiya. Idan malam ya sa gara, wallahi ko saba ta baya yi. Na ce masa, malam me yasa baka? Yace to shi gara ya ɗauke ta kawai a saka ta ta rufe jiki a zo a yi karatu, amma maganan ado da kwalliya kai ta gyara nan kana saba nan, a ya ce shi ba ruwansa. Don haka kawai in ya saka ta haka yake baje ta kawai, ba ruwansa. Malam zai iya yin wanka bai shafa mai ba, ya fito kawai da karatu. Kuma wallahi da kake ganin sa nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka gane zakin sunna ba ne sai ka gaisa da shi. Wala kuna gaisawa da shi in ka sake ma mahangurba, na rantse da Allah. Da haka duk abin wannan zakin da aka kira shi, wallahi kar ka ɗauka a baki ne, kai dai ka san a karatun shi zaki ne, to wallahi a hannun ma a halitta da yanayinsa wallahi zaki ne. Ka gaisa da shi yanzu mun tashi, za ka bar labari. So Allah ya sa mu dace, Allah ya kara malam lafiya da imani, Allah kuma ya ƙara masa takawa da tsoron Allah. Yanzu za mu saurari magana ta dattijan arziki irin albarka, Alhaji Salisu Muhammad, shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna na wannan jiha ta mu ta Gombe, wanda ɗazu mun je gurinsa ziyara. Ba za mu maimaita abin da muka faɗa ba, wanda suka bibiyi shafin malam ɗin da shafi na sun ji jawaban da muka yi akan shugaba da kuma shi malam Taliyawa. Waɗannan dattawan mutane da muke tare da su, wallahi inda kowa yana riƙe shugabanci irin yadda shugaba Salisu yake riƙe shugabanci, wallahi da mun daina samun saɓani gaba ɗaya a cikin mu Ahlus Sunna. Mutum ne wanda ba abin da ya dame shi irin haɗa kan al'umma da haɗa kan Ahlus Sunna da yadda za a yi a zauna lafiya. Ɗazu yana faɗa yana cewa wallahi da ya san malam ya duro, dan an samu akasi ne bai sani ba sai ɗazu. Ya ce wallahi da ya sani ba majalisin da za a yi wanda bai halarci wannan gurin ba. Kuma haka shi shugaba yake, ko da ba mu muka gaya masa ba, da labari ya jiyo, wallahi sai dai mu gan shi a gurin ya zo. To wannan yana daga cikin ɗabi'arsa, yana daga cikin halayensa. Kuma idan ya san da matsala irin wannan, in ya zo ya rungume ta, za ka ɗauka dama asali daga gurinsa ta taso. Mun taɓa gayyatar Malam Abubakar Muktar Yola, da muka sanar da shugaba, muna sanar da shi ya ce to masaukinsa yana hannun shi. Kuma da ya tashi ya je kama wani zabgegen hotel, ya ce ko kwana nawa malam zai yi kawai kar a karɓi ko kwandala shi zai biya a aljihun shi. Lokacin da bikin aure na ya taso, wallahi irin hidimar da shugaba ya yi, ni ban isa in gode masa a baki ba, sai dai addu'a kawai. Ya shiga ya fita ya kai ya komo ya haba. Malam Allah ya saka shugaba da alheri, Allah ya biya shi da aljanna. Saboda haka zai yi jawabin nasa, daga kan jawabinsa kuma za mu rufe in Allah ya yarda. Kuma gobe insha Allah ta'ala malam zai kama hanya, muna addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya. Waɗanda suka rako shi tun daga shi shugaba na ko sakatare na Ashabatul Kiram, wato shi Malam Usman Shanono, da kuma su Malam Aliyu da Malam Aliyu da sauran mukarrabansa da suke tare da shi, muna addu'a duka Allah ya haɗa mu da mu da su a Jannatul Firdausi. Allah kuma ya ƙara ƙarfafa su akan wannan aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Duka ma'aikatanmu na social media da suke yayata waɗannan karatuttuka over the internet, muna addu'a Allah ya biya su da aljannar Firdausi. Fale tafadduli shugaba, masruran mashkuran ma'ajuran insha Allah. Bismillah shugaba. Masha Allah.
Eh, ba komai shugaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
Na'am.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, gaskiya kusan babu abun da za mu ce sai dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa ya kawo mana wannan ɗan uwa namu, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, a wannan gari namu na Gombe domin ziyara ta 'yan uwantaka, ziyara ta ƙauna, ziyara ta sada zumunci, ziyara ta da'awa kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi.
Amin.
To, da farko kafin ce wani abu, duk da takaitawa zan yi ƙwarai da gaske, karatun da malam ya yi wato yana cikin muwafaƙat na malam.
Wallahi malam.
Duk garin da ya je, kun ji dai an ce ba a bashi topic ba, sai dai mai yiwuwa dan haska masa da kaza da kaza yana faruwa. To amma idan ya zo ya yi karatu, to sai ka ga karatun ya zama an yi menene Hausa suke cewa?
Sara.
An yi sara akan gaba. Wannan lokaci da muke ciki lokaci ne da babu abin da al'ummarmu take buƙata sai dai maganan faɗakar da iyaye da kuma 'ya'ya, wato ma'ana tarbiyya. Kamar yadda malam ya ba da labari abin da ya faru a Kaduna da SS, cewa ga irin matakan da suka ɗauka. To alhamdulillah, mu ma a Gombe muna sanar da malam cewa jami'an tsaro na jihar Gombe, musamman civil defense, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sun ɗauki irin waɗannan matakai ɗin na ƙoƙarin yaya za a yi a ga an tsabtace wannan gari namu daga irin wannan ɓata gari mutane da ake samu, wanda sanadin rashin tarbiyya ko rashin kulawa ko rashin sauƙin nauyi ko rashin sauƙi haƙƙi da yake kai na iyaye, wanda shi yake faruwa. Cikin abubuwan da suka faru a wa'annan lokuta ɗin, mun je mun kai musu ziyara a ofis ɗinsa, musamman shi shugaban. Mun ziyarce shi, mun yi maganganu da shi, mun koka masa abubuwan da suke faruwa. Shi ma ya yi mana saboda wani labarin ayyuka da muka ji yayi na alkhairi wanda ya fuskanci matsala akan waɗansu mutane da kuma waɗansu daga cikin 'yan siyasa.
Allahu akbar. Subhanallah.
A wannan gari namu na Gombe akwai gidaje da aka buɗe na fitsara. Akwai gidan da rawa ake yi sai ƙarfe daga 11 zuwa sama, zuwa asuba ake abubuwan da ake a wannan gidan. Kusan tsirara ake zama a cikin gidan, a cikin garin Gombe. Da kuma gidaje da mutane suka gina da yake yanzu yawanci a ce ga wannan gida ana kiransa kamar yadda ake yi da a ce gidan karuwai. Za ka lissafa can akwai, can akwai, can akwai, wanda yanzu da sauƙi. To yanzu sai suka koma sai su samu gida a cikin anguwa, sai su gina shi tsarin hotel, sai su sa manaja.
La hawla wala quwwata.
To haka aka yi a anguwanni. Yara, program ɗin gidan yawanci yakan fara daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6, 7 na yamma, an gama abin da za a yi. To da suka gane wannan, sai ya zama suna kai samamaye. Abun zai baka takaici, zai baka tausayi, zai baka tsoro. Waɗanda ake kamawa, za ka ga an kama yara ne ƙanana, wata za ka ganta da lufaya na islamiyya,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
wata da uniform ɗinta na boko, mai yiwa jiniya take ko siniya, ta je makaranta ta taso. Waɗansu za ka samu matan aure, kai har da yarinya da alƙur'ani a hannunta, ta fito islamiyya, ta ajiye alƙur'anin a ƙofa, ta shiga aje a yi fasikanci da ita.
La ilaha illallah.
Wayannan gidajen da aka ajiye, duk wanda ya shigo a wannan lokacin zai ba da 500 na mai gida. Yarinyar da aka yi zina da ita za a ba ta 500. Malam yana magana an ba ta wata 2000, ai kuɗi aka ba ta da yawa. To saboda haka suke kamo su, sai suka yadda cewa tunda idan an kama yaran nan 95 ko ma 100% 'ya'yan musulmai ne, babu wani wanda ba musulmi ba a cikinsu, sai abin da ba za a rasa ba, maza da mata. Saboda haka za a kamo ga Ga yarinyar, ga yaron da aka kama su da shi, sai su kawo su ofis ɗinsu, su yi binciken da ya kamata su yi, a kirawo iyayensu su zo su a karanta musu yaron, su faɗi inda aka kama su da yadda da aka same su duka su ji. To da abin da ake da aka yi, sai a ɗauke su gaba ɗaya tara, sai a kai su wajen alƙali. Alƙali kuma sai ya, to da aka gane cewa in an kai wajen alƙali, idan ma masu laifin ne, in aka kai su gidan kaso, to maimakon yanzu yana nan, to an ƙara masa wani level ne na ɓarna.
Haka.
Ko kuma a'a, mai laifi ne, waɗanda suke rufa musu baya a gefe su je su fitar da su. To sai ya ga cewa ya kamata mu haɗa kai domin a yaƙi wa'annan abubuwan ta hanyar ƙoƙarin cusa musu tsoron Allah da dawo da su kan tarbiyya ta Islama. Sai ya zama da in suka gama wannan bincike na, sai suka kawo mana ofis ɗin. Wannan mun yi ya kai so uku. Za a kawo su nan ofishin ƙungiya, mu taro malamai a zo a musu wa'azi. Kuma kowane yaro ko kowace yarinya sai ya faɗi laifinsa da inda aka kama shi. Kai da wa aka kama ka da wancan? Me ya sunanta? Talatu. Kaifa? Ishaqa.
Kai.
Saboda haka wannan abubuwan da suke faruwa kenan. Kuma waɗannan mutane ɗin sun tsaya da gaske suke yin aikin nan. To suna da buƙata, suna da haƙƙi akan mu na mu musu addu'a, domin suna fuskantar barazana. Kar ku manta an yi DPO a Gombe Division wanda ya hana fitsararrun yara sakat a garin Gombe.
Gaskiya ne.
Tunda sun riga, duk wanda yake son gyara ya san cewa idan matsayinka na ka kama ne, kai ɗan sanda ne ko kai ɗan drugs ne, za ka kama ƙwaya ko mai sai da ƙwaya ko mai shan ƙwaya. Iyakacinka ka kama, abin da kake iya shine kai kotu.
Gaskiya ne.
To in ka kai kotu kuma a can za a je ko nawa ne, akwai wanda za su je su fitar da su. To idan ya kama yaro, musamman masu ɗaukan makamai, sai ya karya yaro kafin nan.
Gaskiya ne.
To shikenan, sai aka yi ca a kansa. Musulman su ne a kan gaba. Sai aka so mace ma abin da aka fara yarfar masa da shi shine yana shari'ar musulunci a police.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Suka sa shi a gaba, sai da aka tashe shi daga Gombe Division. To saboda haka wannan ma da suke wannan aikin, kaga ba za su tsira ba, duk da a ka'idan aiki akwai bambancin aikin police da aikin civil defense.
Civil defense, ƙwarai da gaske.
Akwai bambanci. To amma duk da haka wannan aikin da ake aiki ne wanda zai fuskanci barazana a wajen makiya Allah, makiya al'umma, makiya zaman lafiyan al'umma din. To saboda haka wannan abin da suke yi, yadda malai ya faɗa a can, to nan ma ana yi.
Gaskiya ne.
Kuma su jami'an tsaron a yanzu za mu yaba musu dole akan matakan da suka ɗauka.
Gaskiya ne.
To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Ƙalubale da yake kan mu iyaye, yanda malam ya karanta mana tun daga farko zuwa ƙarshe, to ya gama mana komai, sai dai da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa abin da muka ji mu yi aiki da shi. Na tabbata duk wanda ya zo nan jikinsa ya yi sanyi.
Kwarai da gaske.
Wa kashin kansa, karan kansa, shi kansa jikinsa ya yi sanyi. Sannan balle in kaga abin da yake faruwa, ana zaune ana magana tsakanin musulmai ahli sunna, wani daga ciki ya buɗe baki ya ce shi tsakaninsa da ɗansa in namiji ne ya haife shi kawai, ba zai yi wani wahala kan yaro, ya san yadda zai girmar da kansa. Wannan maganan da aka yi yau a cikin shekara 40, abin da babu bai wuce shekara 3 ba, amma ya zama mun tabo da har in mutu ba zan manta da wannan ba. Kuma yanzu ina bibiyansa kaf 'ya'yansa, sai wanda bai tarbiyyan bai reni a hannunsa ba shine kawai, su ne kawai suke zama mutanen kirki.
La ilaha illa.
Duk 'ya'yan sun zama annoba, sun zama bala'i wa mutane. To wannan ya faɗa, wani bai faɗa ba, amma a aikace haka yake aikatawa.
Haka ne.
Tsakaninsa da ɗansa kawai ya haife shi.
Haka ne.
To saboda haka yadda malam ya karanta mana na haƙƙi ne akan mu mu ɗau nauyin 'ya'yanmu. Idan muka san ba za mu ɗau nauyin su ba tun farko, kar ka bi hanyar da za ka haife su.
Gaskiya ne.
Ka zanna lafiya.
Gaskiya ne.
To da fatan iyaye za su ji, mu gyara, mu ɗauki matakai kuma ba mu makara ba. Su kuma yara, kamar yadda malam ya faɗa, in kana cikin irin wannan yanayi na rashin ji, na yin abin da ba daidai ba, to ko da mahaifinka bai baka tarbiyya ba, yanzu sako ya isa gare ka ta bakin maluma.
Gaskiya ne.
Ba wani a mahaluki a wannan zamani namu da zai kafa hujja da cewa ban ji ba. Kowa ya ji. Saboda haka an yanke mana hanzari.
Kwarai da gaske.
Sai so su mu yi ƙoƙari mu yi kanmu kiyamul laili. Muna so mu gama lafiya, mu yi tsufa na dattaku na mutanen kirki, to mu yi yarinta na dattaku na yara na ƙwarai na gari masu neman ƙarshe mai kyau.
Gaskiya ne.
Malam, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Malam, muna addu'a Allah madaukin sarki ya kare ka, ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Yanda yake duk abin da aka farfada a kansa, kowa zai faɗi iya abin da ya sani ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan wani al'amari ne na Ubangiji wanda kowane lokaci da yadda Allah yake tafiye da al'amuransa. To mu a wannan zamani namu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ire-irensa saboda su yi difa'i wa addini. Su ne katanga, su ne kariya, su ne garkuwa. Duk inda aka jeho wani abu, su suke tarewa. To muna roƙon Allah ya ƙara musu lafiya, ya kuma ƙara ara musu shekaru masu albarka, ya ba su ikon ci gaba da waɗannan ayyuka na alkhairi. Kada Allah ya gajiyar da su.
Amin, amin.
Allah ya ba su lafiya a jikinsu, ya ƙara musu lafiya a zuciyarsu, ya ƙara musu ƙwazo, ya kare su, ya kare iyalansu daga dukkan waɗansu fitina.
Amin. Amin. Amin, amin.
Duk inda za su shiga su fito, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shigar da su lafiya, ya fitar da su lafiya.
Amin.
Duk inda suka je, Allah ya mai da su gida lafiya.
Amin.
Kuma waɗanda suke tare da shi yau da kullum sun tabbata mutanen kirki, domin su suke ƙarfafa shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da malam zai yi yanzu nan zai yi, idan yana ƙarshen Najeriya ta yamma ana yi, duk wanda suke da alaƙa da shi yanzu ana gamawa za su tura maka.
Gaskiya ne.
To mu kuma saboda tsaban kasala, ka zanna ka shaurara ma ya zama aiki.
Zai zama aiki, wallahi.
Saboda haka muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ya kare mana su, ya sa wa'annan ayyuka da suke a mizanin kyawun ayyukansu.
Amin.
Malumanmu na nan irin su shi Malam Albani da sauran malumanmu, yadda suke ta ƙoƙari da kaiwa da komowa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu albarka, ya kare su, ya saka musu alkhairi.
Amin. Amin.
Kuma mu yi ta haƙuri. Harkar da'awa dole sai da haƙuri.
Gaskiya ne.
Harkar da'awa dole sai mutum ya zama yana da haƙuri mai zurfi sosai, shine zai iya yin ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko shi malam da ake ta faɗa, inda ba shi da haƙuri akan abubuwa, irin abubuwan da yake fuskanta da abubuwan da suke fuskantansa, da ya bar wa'insu abubuwa ya kama wa'insu abubuwa.
Wallahi. Sosai. Ƙwarai da gaske.
To saboda haka mu zama masu haƙuri, mu zama masu juriya.
Ƙwarai da gaske.
Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Amin, amin.
Ƙasar mu tana cikin wani irin yanayi, wato wanda tana buƙatan mu nutsu, mu kalli abin da halin da ƙasar mu take ciki, mu tsananta wajen addu'a. Kuma wa'annan wa'azzuka da ake mana na ƙoƙarin mu sauke nauyin mu, duka ɓangare ne na abin da zai taimake mu wajen idan muka yi addu'an kuma Allah ya karɓa.
Gaskiya ne.
Amma idan babu wa'annan karatuttuka, babu wa'annan faɗakarwa, to za mu kai matsayin da ko addu'a muka yi Allah ba zai kula mu ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka mu dage mu yi ta addu'a. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya daidaita mana al'amuranta.
Amin, amin.
Amma duk abin da mutum baya tsammani, ƙasar ta wuce nan, ƙasar ta rikice, abubuwa duk sun dagule.
Wallahi.
Kuma ta kowace ɓangare ba wani sauƙi sai dai Allah kawai.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu maida al'amarin mu ga Allah, Allah ya taimake mu.
Amin.
Waɗanda suke jagorantar mu, Allah maɗaukin sarki ya ƙara fahimtar da su abin da yake daidai, ya ba su ikon yin abin da yake daidai.
Amin. Amin.
Waɗannan zaɓuɓɓuka da suke zuwa, Allah maɗaukin sarki kar ya bar mu da halin mu, kar ya bar mu da dabarar mu.
Amin.
Mun ɗauki dabarar mu da ƙarfin mu da wayon mu, mun tafi mun yi ta bundun bundun.
Wallahi.
Yanzu duka kowa ya gaji, kowa ya sallama, ya san cewa la haula wala quwwata illa billah. To saboda haka muna roƙon Allah mai zuwa, ba mu da zaɓi, mun bar wa Allah ya zaɓa mana.
Shikenan.
Ba mu da zaɓi, mun bar wa Allah ya zaɓa mana. Allah ya zaɓa mana, ya ɗora hannayenmu akan abin da yake daidai.
Amin.
Kada Allah ya jarrabe mu da maimaita kuskure.
Amin, amin.
Ba abin da muke so ko muke tunani ba, abin da zai zama wa ƙasan nan alkhairi da al'umman ƙasan nan.
Amin.
Duk abin da zai zama alkhairi, Allah ya tabbatar mana da shi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da fatan malam da sauran al'umma, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Su kuma shugabanni na wannan anguwa da wannan masallaci da suka karɓi wannan bakunci, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu alkhairi.
Amin, amin.
Wanda suka zo na nesa da kusa, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, da wannan ne muka zo ƙarshen wannan muhadara ta yau da kuma ƙarshen muhadarorin da malam ya zo domin gabatar mana a wannan gari. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah kuma ya ƙara ƙarfafarsa, ya ƙara ƙarfafar da'awarsa. Duk abin da zai zama wa malam matsala a rayuwarsa, duniyarsa da lahirarsa, Allah ya masa maganinsa. Abin da zai zama masa alheri, Ubangiji ya ƙara haɗa shi da shi. Duk waɗanda suka zo suka halarci wannan guri, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda muke gani da wanda ba ma gani, domin na tabbata har mala'iku muna tare da su a wannan guri. To Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Duk damuwar da muke da ita, ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka maɗaukaka Da siffofinka masu daraja, Allah maɗaukakin sarki, ka biya wa kowa bukatunsa na alheri. Duk damuwoyin wannan ƙasa, kamar yadda shugaba ya faɗa, Allah ya yi mana su, Allah ya mana maganin wannan, domin Allah maɗaukakin sarki yana da iko ya yaye mana, mu ba mu da iko mu yaye wa kanmu. Don haka wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. Muna addu'a subhanahu wataala ya yaye mana waɗannan matsaloli, ya ɗora mu akan daidai, ya zaɓa mana shugabannin arziki, mutanen arziki, mutanen kirki, waɗanda damuwarsu shine ya za a yi ƙasar nan ta zauna lafiya kuma ta ci gaba. Mu kuma duk abubuwan da muka sa a gaban alheri, Allah ya sa mu cin musu kuma mu samu nasara a kansu. Abinda duk muke tafiya a kansa na matsala, Allah maɗaukakin sarki ya mana maganinsa. Allah kuma ya ɗora mu akan daidai, ya shirye da mu duniya da lahira. Duk wanda suka ba da gudunmawa a wannan zuwa na malam har zuwa komawarsa, tun daga kan 'yan agaji da 'yan Hisba da shi dokta mai masaukin malam da ma'aikatan midiya da malamanmu da ɗalibanmu da duk wanda ya zo ya ba da gudunmawa, komai ƙanƙantarta, muna addu'a Allah ya saka masa a cikin mizanin ayyukansa na alheri. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.